بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa barakatuhu. Wato yau ranar 12 ga watan 8 shekara 2017 miladiya, in ji malaman tarihi. Gashi cikin amincewar Allah, wato Allah ya kawo mana manyan baƙi yau daga birnin Kaduna, sun ziyarce mu a cikin wannan gari namu na Katsina, kuma don gudanar da tattaunawa ta muƙabala, wato ta addini na musulunci. Muna marhabin da su kuma muna farin cikin isowarsu. Kuma wannan tattaunawa tamu, wato ita ce Bahaushe ke cewa allura ta yaɗa, wato allura ta tono galma. So wannan tattaunawa, sakamakon akwai tattaunawa da muka yi da 'yan uwa daban-daban, akwai Shak Malam Musa Katsina, akwai kuma wato Asadu Sunna da ke birnin Kaduna. To a ta wannan dalili da za a yi tattaunawa ne da Shak Okasha Kaduna. Shi ya ji wannan da'awa ta mu cewa muna kira Alkur'ani kawai shine abin addini, shi Allah ya aiko a yi addini da shi, wato hadisai ba su da alaƙa da wannan addini namu na musulmi. Qur'ani Allah ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So bayan an yi wannan tattaunawa, shi Shak Okasha da ya ji wannan tattaunawa duka ya ce duk waɗanda ake tattaunawa wannan da su gaskiya ba malamai ba ne, shi yana ganin in za a tattauna da shi kawai za a yi ta ta ƙare. Kuma ya kira ni ta waya ya nemi izini na kuma amince mashi. Baya kuma ya sake kira na ya ce to akwai zuruf, wato yana da hidindimu na karantarwa da kuma karatu, saboda haka akwai malaminsa Shak Shu'aibu Kaduna, yana ganin da shi ya kamata a tattauna. To shi kuma Shak Shu'aibu ya kira ni a waya, shi ma ya gaya mani ya samu namba ta hannun shi Shak Okasha kenan, ya kuma nemi izini na ce to alhamdulillah. Na farko yan uwa, addini na musulunci a har kullum abin da mutum yake nema ya fahimci abin da yake shine daidai. Duk wanda ya kawo wani dalili wanda ya zarta naka, to wajibi ne in kana yin addini nan don Allah ka aje naka ka bi abin da kaga shine ya fi zama dalili. Kuma a gaskiya na ji daɗi da ya zama tattaunawa da za a yi tattaunawa ce ta ilimi, wadda duk abin da za a faɗi kowa sai yana da dalili a rubuce wanda za a buɗa a karanta dalilin shi. Kuma duk mutumin da ya tako daga birnin Kaduna ya taho ba don ya canza naira 100 ta koma 200 ba don addini zalla, to wajibi ne mutum ne da ya kamata wato mutumin kirki ya mutunta shi, ya kuma yi mashi kyakkyawan zato, ya ɗauke shi kuma a matsayin mutumin kirki a gwargwadon abin da kai ka gani na zahiri, baɗini a barban Allah. Sannan kuma a har kullum abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa da shi zan buɗe wannan fili. Annabi Muhammad ya faɗe shi a lababi takdir, ya ce a Suratul Ƙasas, wato aya ta 49, ya ce qul fa'atu bi kitabin min indillahi huwa ahada minhuma.
قل فأتوا بكتاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منه ما أتبعه إن كنتم صادقين.
To da farko a saurari abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Aka ce kul ga ya masu fa'atu bi kitabin min indillahi huwa ahada, kul fa'atu bi kitabin min indillahi huwa ahada minhuma attabi'uhu in kuntum sadiqin. Annabi Muhammad ya ce to a shirye nake idan kuka kawo wani abu wanda ya fi abin da nake kansa, to zan ajina wa in bina ku in dai abin da kuka faɗa ɗin gaskiya ne. Manzo Allah ya faɗi wannan ala babin taqdir. Saboda haka duk musulmi kuma ya yadda cewa in aka kawo dalili wanda ya wuce nashi, to ya aje nashi dalilin ya riƙe wancan. Saboda haka tun da malam yau ya tako tattaki ya zo a tattauna, to muna farin ciki da wannan abu don ya fiye mana wanda zai makale ya kizowa a wani wuri sai dai ya riƙa kira ta waya yana yin tambayoyi. Saboda haka muna wa malam fatan alkhairi da shi da al'umma shi da suka zo baki ɗaya, yanda suka taso suka zo lafiya, muna masu addu'a kuma Allah ya maida su lafiya. Saboda haka za mu ba wa malam ya gabatar da kanshi kuma ya faɗi dalilin tasowar shi, abin da yake so a tattauna, ya kuma gitto da tambayoyin shi da kuma alaƙar su waɗannan hadisai da Alƙur'ani, don yana cikin maudu'i da shi malam ya ba da shawara abin da za a tattauna a kan shi. Muka ce to duk dai wanda zai zo, to shi abin da ya faɗi za a tattauna, to akan shi za a tattauna. Muna fata Allah shi taimake mu. Karmaka Allah, barka da zuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hakikanin gaskiya mun ji daɗin zuwa wannan wuri, kuma kasancewan ya kamata a yi ta ne tare da shi malam. Duk da ke cewa ban taɓa jin karatun malam ba, ban kuma taɓa jin tattaunawan da malam ya yi ba, sawa'un wanda ya yi da Malam Musa da kuma Asad Sunna. To, amma da yake harka ce ta addinin Musulunci ake, kamar da shi malam ya faɗa cewa a tattauna ne a ga inda magana take, a ga matsaya da inda ya kamata. Kuma alhamdulillahi na ji daɗi da malam kuma ya amsa wannan kira namu kuma ya ba mu ofa ɗin cewa mu zo. To, farko abin da nake so in yi bayanan gana a kaina, duk waɗanda suka sani sun sani, suna na Shu'aib, kuma ina nan cikin garin Kaduna ne, kuma na taso na yi karatu daidai gwargwado wajen malaman na zaure da kuma na gida. Daga nan muka wuce ƙasar Misra muka yi karatu muka dawo.
Alhamdulillah.
To wannan shine babban abin da ya sa za a tattauna akan abin, ba domin manufa in kai malam gagaci ba, ba domin manufan malam ya kai ni gagaci ba. Ma'ana ba manufa shine malam ci yau ya yi alfahari ya ƙure ni ba, ba manufa shine ni in yi alfahari cewa na ƙura malam ba. In muka yi haka da ni da malam, to mun tashi daga aikin da asali ya kamata mu aikata. To wannan shine babban abin da yasa na ga in taso, don in rinka jin maganganun ana cewa malam ya ci kaza ko malam ya kaza ko kaza, ba shine mafita ba. Ka zo ka samu malamin nan, ka zauna da shi, ka tattauna da shi, ka ji haƙiƙanin shi me yake tafiya a kai, ko me ya hujjansa, kai ma ka fito da naka hujjojin. Da ƙarshe ko ni ban fahimci abin da malam ya ce ba, ko malam bai fahimci abin da ya ce ba, wala Allah wa'asa cikin waɗanda muke tare da su wasu su gane inda aka dosa. Wannan shine babban abin da yasa na taso na zo. Kuma ko a lokacin na ce malam ne, abin da ya kamata mu tattauna a kai shine, shin Alƙur'ani mai girma yana da alaƙa da hadisi kamar yadda ake kiran shi da ma'anin shi na hadisi? Shin Ƙur'ani yana da alaƙa da hadisi da abin da ake kiran shi da ma'anar hadisi? Ko a'a, Alƙur'ani yana da alaƙa da wani abu ne can daban wanda ba yake da ma'anan shi na hadisi ba? Wani akan shi ne kenan ne malam mu tattauna akai. Kuma insha Allahu muna fatan abin ya fidda natija mai kyau wacce za ta amfane mu, ta amfani waɗanda suka ji, waɗanda za su ji gaba ɗaya, dukkanin al'ummar musulmi. Wa in kana cewa tsakaninmu da malam dukkan muna tuta ce ta musulunci, kuma dukkaninmu muna riƙe da Alƙur'ani ɗin, dukkaninmu muna bin manzon Allah ɗin. To kun ga abu ne zai zama cikin sauƙi a gano ina matsala take a gyara, sawa'un mu ko kuma malam. Ko ba a gyara ba kuma a tafi da fahimta kyakkyawa tsakaninka da mutum.
Saboda musulunci ba ma'ana a zo a zauna a tattauna ba, a tashi da hayaniya da rigima, a tashi wannan haushin wannan, wannan ba aikin musulunci ba ne. Aikin tattaunawa na fahimtar juna, tun dama Allah bai sanya al'umma su zama irin fahimtar su ɗaya ga littafin Allah ba. Wanda zai iya fahimtar kaza, wani ya fahimci kaza. To wannan shi ba abin sai muka taso muka zo, kuma ina yi ma dukkan waɗanda suka zo nan wurin fatan alheri gaba ɗayan mu.
To, alhamdulillahi, kuma malam ya yi ta'arifin shi kamar yadda ya gaya mana. Shek Malam Shu'aibu ya taso daga birnin Kaduna, kuma ya yi karatu wurare daban-daban a hannun malamai, hatta kai ga ya je karatu ƙasar Misra, kuma duk hidima ne wa addinin musulunci. To, a nan na farko da'awanmu abinda muke kira, kamar yadda kowa ya sani mai taɓa sauraronmu, Alƙur'ani da Allah ya aiko wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne littafi talin tal na addinin musulunci. Da shi ake sallah, da shi ake azumi, da shi ake komi na ibada. Hadisai waɗanda aka raba su zuwa ga addinin musulunci, dalilai na cikin ƙur'ani da dalilai na cikin hadisan duka suna nuna su hadisan nan ba su da alaƙa da addinin musulunci, kamar yadda Tanwirul Hawalik sharhu Muwatta Imamu Malik yake gaya mana, Imamu Malik ya ruwaito hadisai 100,000, amma daga ƙarshe ya zudda su kaf, ya rage sauran 500. Kuma a cikin waɗanda ya zubar ɗin nan akwai ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce sun bincika duka wannan ƙarya ne. To shi kuma Allah ya yi alƙawarin littafin addinin nan da ya aiko shi ho babu ƙarya a cikinsa. Ya ce la ya atihil batilu.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Mai dalilin ne?
تنزيل من حكيم حميد.
Saboda shi Alƙur'ani ƙarya ba ta shigowa gabansa da bayansa. In dai za a yi addini da abu, to kau shakka ma, ba wai ka ce ƙarya ba, shakku kawai. Ya ce alif lam mim zalikal kitab.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Kaji, alif lam mim zalikal kitabu, wannan littafi Alƙur'ani, la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa. To me ya haɗa mu a wannan wuri? Shirya shi kokwanton. Don haka irin wannan zaman yana da bambanci da wanda zai makale munafikin da zai kira ta waya yana yin tambayoyi ya ƙi zowa. Saboda idan aka haɗu gaba da gaba, duk abin da ya zama ba daidai ba ne, malam zai turke ni a fahimci wannan abin ba daidai ba ne, mu bashi. In na ƙi barin shi ma, mai hankali yana wani wuri zai bari. Sannan kuma in ta waya ne, da an ma tambayar da kaji za a turke ka, sai ka kashe wai ko ka ce baka ji, bayan kuma kana ji. Amma in gaba da gaba ne, za a rauraye, a hidda aye, a hidda tsakuwa. Na tabbata malam ba zai ce bari ya ta yin addini dan ya je wuta ba. Ni ma ba zan ta yin addini dan da niyyar bari in yi addini in tafi wuta ba. Dan haka za mu yi ma juna kyakkyawan zato. Akwai abin da ba mu gane ba, don haka ilimi ya fantsama ne cikin al'umma. Wane ya san kaza, wane ya san kaza, ba wanda zai ce ya san komi. Wani abun yana kusa baka gane shi ba, sai wani ya zo ya yi bayani sai ka gane. Saboda haka mu abin da muke magana, hadisan nan waɗanda ake ruwaitowa, a ce wane ya ruwaito zuwa ga wane, a ce hadisi ne na manzon Allah, to ba hadisin manzon Allah ba ne. In hadisi da gaske na manzon Allah ne, duk wanda ya musanta shi ya zama kafiri. Manzon Allah ya faɗi abu ka musanta shi, to kai ya zama baka da ma hanyar da ka samo addini, tunda addini nan ta hannun Annabi Muhammad yake. Saboda haka mu wannan shine da awanmu. Saboda haka duk abin da malam yake so ya bijiro mana, ya haɗa alaƙar waɗannan hadisai da Alƙur'ani, to zai yi mana bayani. In mun gane, mu dawo mu haɗa su su riƙa tafiya tare. Wannan shine kawai. Daga an gane cewa wannan hanyar ta hadisan nan da shi Alƙur'ani nan haɗe suke, don haka za a yi addinin musulunci ne tare da su, akwai tabbacin cewa Annabi Muhammad shine ya faɗa. Don haka sai an gano tabbacin Annabi Muhammad shine ya faɗa, saboda haka sai a jona su tare da Alƙur'anin a ci gaba da yi. Duk da ba mu san sunan wani annabi wanda yake aka haɗo shi da wani littafi guda biyu ba. Mun san Allah ya ba Annabi Musa Attaura, ya ba Isa Injila, ya ba Dawud Zabura. Shi Annabi Isa ne ma aka ce an ilimtar da shi ilimi na Injila da ilimi na Attaura, duk yana da waɗannan ilimin. Amma a aiko a ba annabi littafi, a ƙara aikowa, sai dai ma a sharing, a haɗa annabawa biyu a ba su littafi guda.
Kama Annabi Musa da Isa aka ce wa atainahumal kitabal mustabina wa hadainahum as-siratal mustaqima. Amma wani annabi da wahayin littattafai guda biyu, to a tarihin musulunci mu san wannan ba. Amma kuma tunda Allah ya kawo mana malam, za mu karu da ilimi. Saboda haka kowa ya shirya ya karu da ilimi yau. Mun tabbatar da cewa duk wanda aka ce yayi karatu na addinin musulunci, yayi Najeriya, har ya tsallaka ya tafi Misra, don haka dole in ka saurare shi zaka samu karuwa. Saboda haka mu saurara mu ji karuwa yau. Akramakallahu, bismillah.
To, akramakallah ya kawo magana Imam Malik cikin Tanwirul Hawalik cewa Imam Malik ya haddace hadisi kusan 100,000, sa'an nan a abin da ya rubuta a musu 500 ba. To, abin da nake so in lura da malam shine, malam yana cewa babu annabin da aka aiko shi da littafi guda biyu. Magana malam gaskiya, babu wani annabin da aka aiko shi da littafi guda biyu. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba aiko shi da littafi biyu ba. Amma abin da lura da malam a nan shine, malam ya gane cewa rubuta abu daban, faɗin abu daban. A yayin da ne maganganu, ni magana ne ba littafi ba ne, amma yayin da wani ya rubuta su sai ya zama littafi a wurin shi. To littafin ba za a ce daga ni ne na zo da littafi ba. Idan muka ɗauki ayoyin Ƙur'ani gaba ɗayansu, duka suna nuna shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya bin komai sai abin da aka masa wahayi. In attabi illa ma yuha ilayya wa ma ana illa Illa nazirun.
Na'am. Illa nazirun mubin. Ara majamashi.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Haka.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa in bi ma'ana la, ai ba na bin duk wani abu sai abin da aka mun wahayi zuwa gare shi. To a nan shine idan Allah subhanahu ta'ala yawa annabi wahayi, kamar musanna alqur'ani da ke tattare da mu, tabbas akwai ayyuka, akwai wasu abu a cikin alqur'ani wanda ayyuka ne ake buƙatar aikata shi. Akwai wasu abubuwa wanda ke Allah subhanahu ta'ala shi manzon Allah yana zai yi maganganu a kansu don ya ƙara wa sahabbai bayani a kansu. To amma a sani cewa malam ya san cewa yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi waɗannan maganganu ko yayi waɗannan ayyuka din, wanda ya rubuta can kuma gare shi, shi ba annabi ne ya rubuta ba, amma dai ya faɗi kuma ya aikata kuma an gani. To ashe a nan idan yanzu ka ɗauki Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Tirmidhi, Nasi, Abu Dawuda, duka waɗannan rubuta su aka yi.
Na'am. Na'am.
Tunda ko rubuta su aka yi, shin shi yanzu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya rubuta su? Za a ce a'a. To waɗanda suka rubuta su daga baya gama littafi, sai a dangana littafin ga su sahabbai ko annabi? To ashe tunda Qur'ani Allah yake ce mana shi manzan Allah tun farko da Allah ke cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi.
لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
A nan shahid a cikin wannan ayoyi duka, summa inna alaina bayana. Kenan wahayin da ake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, sannan Allah ce bayanin sama mu za mu gaya maka yadda za ka yi bayani. To wannan bayanin kuma da za a wa annabi sallallahu alaihi wasallam game da shi alqur'ani din ba lafazin qur'ani ba ne, lafazin daga bakin annabi. Don qur'ani wata aya yana cewa litubayyana lin-nas ma nuzila
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Kenan sai ya zama na cewa can Allah ce bayanin za mu masa, amma ba bayani irin na aiko Jibrilu ba.
Na'am.
So da na aiko Jibrilu to alqur'ani ne.
Na'am.
Amma bayanin da Allah zai wa manzo Allah sukan ce yayi manzo Allah ne ta hanyar wani irin wahayi wanda ba wahayin da aka aiko Jibrilu ba. To wannan bayanin da manzon Allah zai yi na alqur'ani ɗin nan, wanda yake ɗaukan ma'anoni da sauran ƙarin bayani na alqur'ani da sauransu na abin da ke tattare da alqur'anin nan, to wannan bayanin shi ma daga Allah yake zuwa, amma ba da lafazi irin na alqur'ani ba. So da wahayi ya karkasu. Wahayi, so da wahayi alqur'ani Allah ya zo mana da ma'anar wahayi alqur'ani ya karkasu kashi daban-daban.
To haka irin wannan bayanan shine wani wuri Allah ke kiran shi suna tafsirul kitabi, shine wani Allah ke cewa fussilat ayatu. To da irin wannan shine waɗannan bayanan. To abin da nake so malam ya gane cewa shine babu wani malami a duk duniya inda ya yi karatu da ya ce maka duk abin da ke cikin littafin hadisan nan gaba ɗaya dukkanin shi annabi ya faɗa. Babu wanda ya taɓa faɗin haka duk a malamin da aka yi.
Na'am.
Ya ce duk hadisan nan, hadisan da aka su gaba ɗaya dukkaninsu da kan suka sahahin har zuwa su Musnad Ahmad, har zuwa su Musnad Tayalisi, har zuwa su Musnad Hakim da sauransu, babu malamin da ya ce gaba ɗayan su ɗin gurungun ɗinsu magana annabi ya faɗe ta.
Na'am.
Wannan shine babban dalilin da sa malaman suka koma suka nemo ta wace hanya ne za mu iya tantance maganan da annabi ya faɗa wanda annabi ya faɗa ba. To a haka in ka dawo kuma ta baya suka buka a to idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan magana, mu ba mu rayu da su ba, rubutawa aka yi, su kansu wanda suka rubuta ba su rayu da annabin ba. To ta za mu tantance wannan magana? Sai akwai ma'auni.
Na'am.
Bayan abin da malaman hadisi suka kawo na sharuɗoɗi, sai ka koma kuma wajen fahimtar alƙur'ani din. Me ya fahimtar alƙur'ani din? Yayin da ka iske wani hadisi ya saba ayan ƙur'ani kara, ka san wani ba irin magana annabi ba ne dama.
Na'am.
Ka san ba irin magana annabi ba ne. Ba irin magana annabi ba ne dama ka sani. Ko ku a ga wani hadisi ne shi karar hadisin ya saba mawaƙi na ɗabi'ar rayuwa ko na zub da mutunci a dangana shi ga annabi, ka san ba magana annabi ba ne. To da amma me shi tafsir din na alqur'ani da bayanin alqur'ani shine maganan annabi da aikin annabi. Me yasa aka kira hadisai da suna hadisai? Abin da kamata ma in tambayi malam kenan. Me yasa aka kira hadisai da suna hadisai? Tare da cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a tarihinsa da rayuwansa bai taɓa kiran kan maganar shi da suna hadisi ba. To me yasa aka kira shi da suna hadisi? Da ka farko na ce ma'anar farko a farkon magana ta na ce alaƙa ne. Shin akwai alaƙa tsakanin alƙur'ani da hadisi a ma'anan yadda aka ɗauki da suna hadisi? Ko ku a ƙur'ani yana da alaƙa da maganan annabi da aikin annabi ba a ma'anan da yake a ma'anan shi na hadisi na yau ba? Idan muka ɗauka muka ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ma dama shine aka saukar da wani alƙur'ani gare shi, tabbas annabi yana da bayanan da yake dangane da alƙur'ani. Idan ko bai da wani bayani da zai na alƙur'ani gaba ɗaya kwata-kwata, to akwai abin zai biyo baya. Abin da zai biyo baya ko shine akram kallahu, shine Qur'ani maganar Allah ne. Ɗan kuma annabi yana da maganganu. Idan annabi yana da maganganu da mu'amala da sulukiya ɗin annabi, su kuma Allah yake ce mana can laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
To kuwa kenan idan annabi na da wasu mu'amaloli da wasu sulukiya da halaye da wasu maganganu da yake dangane da alkur'ani, aka ce mai koyi da shi. Har irin waɗannan, saboda waɗannan abun suna bayyana maka alkur'ani, suna bayyana maka alkur'ani. Tunda ku suna bayyana maka alkur'ani, kai yanzu da baka ga annabi ba, sai abin da aka rubuta maka, me ya ma'auni gare ka?
Na'am.
Shine magana.
To ina fatan duka mun ji bayanan da malam ya yi mana. Domin dama makasudi abin da ya tado malam, in za a cire ma maganar riga misali ba a lulluɓe ta ba. Wato a taƙaice dama malam ya taso ya nuna mana wannan alkur'ani gundarin shi to ba zai yiwu a yi addini da shi ba, sai in an haɗa da hadisan nan sannan addinin ya yiwu har aje aljanna. In ko matuƙar ba haɗa da waɗannan hadisai ba, su Bukhari, su Muslim, su Muwaɗɗa, to Ƙur'ani ba zai kai mutum aljanna ba. In dai za a cire ma maganar riga, to wannan ita ce manufa. To na farko shi alƙur'anin nan, idan na ɗauko alƙur'ani ina karantawa, lafazin alƙur'ani in ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, sai da Allah ya faɗi kalmar ƙur'an ɗin da wadda take nufin ƙur'ani kai tsaye, sai da Allah ya faɗa so 69 a cikin alƙur'ani.
Ya gaya mana ya fara da shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Ya isa, afala ya tadabbaru ita ce ta biyu.
أفلا يتدبرون القرآن.
Wa in tasalu an hahina.
وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن.
A'a, wa uhiya ilayya kuma.
وأوحي إلي هذا القرآن.
Wa iza quri'an.
وإذا قرئ القرآن.
Wa'adan alaihi haqqan fi
وعدا عليه حقا بالتوراة والإنجيل والقرآن.
Sai da aka faɗi ƙur'ani so 69 cikin alƙur'ani, kalmar ƙur'ani. To a nan yanzu idan na ɗauko ƙur'ani yanzu ina karanta shi, to ina karantawa ne da umarnin Allah, dan Allah ya bani umarni ya ce fazakir bi maza.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Aka ce fazakir, ka yi wa'azi, to da me? Dole a baka umarni in dai addinin na Allah za a yi. Sai aka ce bil qur'ani, da qur'ani za ka yi. Don haka yanzu in na ɗauko qur'ani na buɗa ina karantawa, umarnin Allah ne, don ya ce wa rattilil qur'ani.
ورتل القرآن ترتيلا.
Aka ce ka jera karatun alqur'ani jerantawa. To don haka yanzu tunda ana so a kwadaitar da mu cewa idan za mu yi addini bayan qur'ani, to a riƙa karanta Buhari da Muslim da Muwaɗɗa, don su ne hadisai. Don a lokacin da ka ce in karanta hadisi, to ka ban umarni ne fa in karanta Buhari da Muslim da Muwaɗɗa. To in haka ne, shin lokacin yanzu da na ɗauko Buhari yanzu shi kuma ina karantawa, umarnin wa nabi? Tunda shi dai Qur'ani an ce wa rattilil qur'ana, karanta qur'ani, jeranta karatun qur'ani, kuma fa zakiri, yi wa'azi, bil qur'ani, da qur'ani. To a yanzu malam abin da yake kiran mu kansa, idan muka ansa yanzu muka riƙa karanta Buhari da Muslim da Muwaɗɗa, to tun da addini sai an baka umarni, dan ya ce ala lahul khalqu.
ألا له الخلق والأمر.
Ala, saurara, lahul khalqu, halitta ta Allah ce, wal amru, kuma umarni ma na Allah ne. To umarnin karanta waɗannan littattafan don mu koma kansu musamman bi umarnin Allah, akar makallahu, a ina za a samo mana shi a ba mu umarnin cewa karanta Buhari ko karanta Muslim? Dole suna ya fito, karanta Buhari, karanta Muslim, karanta Muwaɗɗa, da sunan addini fa. In ko za a karanta su ba umarni ne, to wa zai biya mu? Sannan malam ya ce waɗanda suka rubuta shi ba su gawa ba, ba su ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To rubuta wannan suka yi, umarnin wa suka bi? Dan hadisin nan ma ya ce maka man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk hadisi ne, duk wanda ya sake ya aiki ba umarnin Annabi, to wannan aikin a maida mashi abin shi. To dan haka yanzu muna so mu sallama mu ci gaba da karanta Buhari da Muslim da Muwaɗɗa, amma da umarnin Allah. Don na tabbata malam bai taho da ladar da zai ba mu ba, mu ma ba mu da ladar da za mu bashi, Allah zai ba da ladan nan. To ina umarnin karanta waɗannan littattafai? Bismillah akan.
To, akan kallawa yana jawo ayoyi, ayoyi, ayoyi game da Alkur'ani sau 67 da sauransu. Ainihin abin da ake magana shine, shin Annabi yana yin bayanin Qur'ani ko baya yi? Ainihin abin da ke buƙata malam amsa miki, Annabi in ya karanta Alqur'ani, kanta musu habbai Alqur'ani, qul a'udhu bi rabbin nasi, suka haddace shi sai tashi tafi abinsa, kowa ya ji can ya fahimta Qur'ani da kansa. Ko annabi yakan nuna masahabban nan Alqur'ani a aikace da kuma magance?
Annabi yana yin bayani na Alkur'ani kenan dai yanzu karanta wannan kasan akwai umarni da muke nema. Akramakallahu, mu wuce wannan. Shin umarnin nan na karanta Buhari da Muslim, tunda in na ɗauko Qur'ani ina karanta shi ne da umarnin Allah, in babu umarnin mu tabbatar ba wannan umarnin, duk maganar da kace min ba ta, mu wuce ta, ban karata da ma ita. Na yi wannan alkawari. Idan ba ta, kace wannan magana malam ba ta, to mun wuce wannan, za mu ƙara gaba ne. Akwai umarnin da Allah ya ba da, ya ce karanta Buhari ko karanta Muslim ko karanta Muwaɗɗa, kamar yadda ya ce fazakir bil Qur'ani.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Wa rattilil Qur'an.
ورتل القرآن ترتيلا.
Malam, na san malam kam ayoyin ya san su, umarni ne, fi'ilul amri ne, Allah ne ba da umarni ya ce karanta Qur'ani, fazakir bil Qur'ani, yi wa'azi da Qur'ani. Akwai inda aka ce fazakir bil Buhari ko bil Muslim ko bil Muwadda ko wa rattilil Bukhara tartilan? Akwai? Babu. Eh, to mu wuce wannan magana. Akwai? Eh, jawo shi mu ji shi.
Malam yana cewa yana buƙatan umarni ta inda aka ce a karanta Buhari ko Muslim ko Ibn Majah ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Musnad ko kuma Muwatta Maliki. Abin mamaki, mamakin da nake ji ko da malam shine malam sai rinka kawo sunaye suna Bukhari sunan wani gari ne, nisba ne gare shi, Muslim ma sunan shi ne. Akwai inda wani malamin hadisi ce Imamul Bukhari Muhammad bin Ismail shine maganar annabi? Akwai inda wani malami ya ce Muslim bin Hajjaj shine maganar annabi? Akwai inda wani malami ya ce Abu Isa at-Tirmidhi shine maganar annabi kuma shine aikin annabi? Ko a'a su sun rubuta abin da suka jiyo ne aka ce annabi ya ce, ya rage abu hanyoyin da ya kamata a gane inganci ko rashin inganci. Amma idan malam yana cewa a nemi umarnin da Allah ya ce akan ta Buhari ko Muslim ko Tirmidhi ko Nasa'i, wannan sunayen mutane ne, sunayen mutane ne. Tunda ko sunayen mutane ne su, abin da suka haikayanto suka ji aka ce annabi ya ce, suka tattara suka rubuta. To ya rage gare ka kai yanzu Qur'ani zama maka mai hukunci. Shin abu kaza an ce annabi ya ce, Qur'ani kuma ya ce kaza, sai wannan abin suka ce to ya saba nasin Qur'ani, suka kama Qur'ani wannan nasin suka bi wancan. Aka samu wata magana a Qur'ani cika kuma hadisi na cika kuma haka suke tafiya. To lalle wannan shine abin da annabi ya ƙarin bayani kan wannan aya din. Kuma na tambayan da nake wa malam shine ɗaya, shin annabi sallallahu alaihi wasallama da aka bashi alƙur'anin nan, bai can alƙur'anin nan da yake karanta musu bai ƙara musu komai ba, bai musu ai hatta sallan nan bai gwada musu yadda ake sallan ba, ko a'a kawai ya ci kwaje sallah ne da kiso, aikin hajjin nan bai je yayi a aikace ba, ko a cewa ya kai kowa je aikin hajji da kafin ci aya, ko a'a idan ya kasance haka, to muna da wani abin da za mu faɗa dangane da alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Shine alƙur'ani karim mai girma da muka gansa. A cikin alƙur'ani muka tattaro ta gaba ɗayan alƙur'ani.
Shi ne yanzu a taƙaice umarnin nan ba shi ko?
Barin ƙarsa.
To, na'am.
Barin ƙarsa. Alƙur'ani da muka tattaro shi, shin a cikin alƙur'anin nan akwai abubuwa da Allah ya kayan tuman ala qaulil anbiya'i, asu magana wasu annabawa wanda asalin shi ba maganar Allah ba ne, wasu abubuwan a ciki maganan wani annabi na Allah, Allah ya kamar mutum aka translate din shi zuwa ga larabci, saboda shi manzon Allah balarabe ne. Misali, Fir'auna ya ce fa qala ana rabbukum al'ala. Fir'auna ya faɗi wannan magana ne ba da yaren larabci ba, ya faɗe ta ne da yaren su na kibɗi, amma Allah yake la manzon Allah balarabe ne, sai aka mai wannan abin ta hanyar larabci aka bashi. To muka ɗauki alƙur'ani, akwai hikayen Maryamu, akwai hikayen su mutanen Fir'auna, akwai hikayen Annabi Isa, akwai hikayen mutanen Khidir, duk irin wannan hikayoyi wanda ya faru a baya Allah ke ba mu labarin, amma asalin hikayen su ba maganganun Allah ba ne, asalin maganganun annabi ne. Su da manzo Allah balarabe ne. To idan ko haka ne, kamar misalin annabi Nuhu yana cewa rabbi ghfir wal walidayya. Wannan kalmar rabbi ghfir wal walidayya, annabi Nuhu ya faɗe ta ne sai Allah ke hikayen zuwa manzo Allah ga abin da Nuhu ya ce. Kina asalin maganar Nuhu ne. Kina abin da ake magana a nan shine, ni tambaya ta ɗaya ce kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka bashi wannan alqur'ani ya karanta musu abin ne kawai ya ba su darasi ta kowane ta ba da alashin shi, ko a sai da ya nuna musu in sallah ce sai da ya nuna musu, in azumi ne sai da ya nuna musu da sharuɗoɗinsa, in sauran mu'amala ne sai da ya nuna musu a aikace da maganance da aka tawa kullun nasu husna wala kunta bazan galizan qalbi la faddu min hawlika. Duk irin wannan ayoyi din ya annabi nuna. Don ba zai yi in ce ni yanzu na ɗauki alƙur'ani dan ina jin larabci kaɗai in shiga in ba dan na ga dama da shi ba. A'a, ya abin yake, ya aka mun bayanin wannan abu. Ni ina son malam ya fahimci wannan guda ɗaya ba. Na sake faɗin wannan, zan ƙara maimaitawa. Babu wani littafi da za a iya kawo shi a yanzu a ci ga wani malami ya ce maka duk hadisan nan da aka rawaito su annabi ya faɗi su. Babu wani littafin kuma akwai ya kawo shi ko ƙwaya ɗaya inda wani malamin hadisi ya ce duk hadisan nan da ake kawo su kaf ɗinsu annabi ya faɗi su. Babu littafin. In kuma akwai sai a kawo shi.
To, na'am. Kenan malama mun kusa ittifaki da shi, don shi kenan ya yarda rabi ƙarya ne. To saboda haka sauran abin da baka zudda ba mu shi ne muka ce duka ƙarya ne. Yanzu a cikin Alƙur'ani akwai wata aya ita ma wadda ake shakkata cewa ba magana Allah bace, kamar yadda a cikin hadisi ka yadda cikin hadisan nan akwai wanda ba na annabi ba ne. To cikin ayar Qur'ani fa akwai wata aya ita ma da ake shakkata wadda ba magana Allah bace. Faɗi wannan sai mu wuce akan bayanin nan, zan kawo bayanin da kace.
Alƙur'an da ke hannunmu, wani shi ke hannun dukkan al'ummar musulmin duniya. Duka malaman duniya na musulunci sun yi da Ƙur'ani kalamun lahi. Ƙur'ani maganan Allah ce.
Akwai ƙarya ciki ko babu?
A'a, malam, barin ƙari, kai haƙuri.
Na.
Ƙur'ani maganan Allah ne. Ku lura, duk wanda ya ɗauki harafi ɗaya daga cikin Alƙur'ani ya ce wannan harafin Allah da ya faɗi haka ƙarya ne magana, to ya zama kafiri.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To san da wani ya zama kafiri.
Gaskiya ne.
Amma abin da ke so a fahimta shi ne, abin da ke so a fahimta shi ne, manzan Allah nan sallallahu alaihi wasallam kina ta wannan magana, yayi masahabbai bayanin wannan Alƙur'ani yadda ya kamata, ya yi gama musu komi. Ku bari shi wannan da siyasar da ya zo a baya, shekaru ɗaruruwa da suka wuce bayan manzan Allah aka fara rubuce-rubuce. Don baka ga in baka fahimto tun daga can ba, to dole kai kwandam ɗin hadisi. Amma ka gano tun daga can, ba ka kwandam ɗin hadisi duka ba.
Na'am.
Ka fahimci wannan magana?
Na'am.
Yanzu manzo Allah ya ga musahabbai gaba ɗaya Qur'ani, ya musu a aikace, ya musu a maganance. Har Aisha take cewa, Aisha matan manzon Allah ta wuce cewa da ake tambata yaya halayen manzon Allah, ke ce khuluquhu khuluquhul Qur'an.
Na'am.
Ɗabi'un manzon Allah, ɗabi'un shi gaba ɗaya Qur'ani.
Ba Buhari ba.
A'a.
Na'am.
To idan ya kasance haka, kuma man tabbatar cewa lalle annabin nan ya yi gwada musu da ake sallah, ya gwada musu da ake azumi, ya musu aikace, ya kuma ni tambaya ta ɗaya ce saboda Allah, saboda Allah nake magana nan shine, shin akramaka Allah, yayin da Jibril ya so koma ya kawo wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai manzon Allah ya zo ya karanta musu bai ne kalus kowa ya je ya zabba dakalan shi tunda sun yi larabci, ko ya musu bayani ya
A'a. A'a, yayi bayani, manzo Allah yayi bayani, wa ma huwa ala al-ghaibi.
وما هو على الغيب بضنين.
Wa ma huwa ala al-ghaibi, shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da gaibin da ake kawo mishi na Qur'ani, dan baka san an kawo ba, bidanini, shi ba mai rowa ba ne. Duk abin da aka faɗi yayi bayanin shi dalla dalla. Shine ayar da ka jama, bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Kaji, wa anzalna ilayka zikra, an saukan ma da wannan Alqur'ani. To me dalili? Ga lamu ta'lili fa, ya ce litubayyana lin-nasi, don ka bayyana wa mutane. To ni zaka bayyana musu? Ma nuzila ilaihim, abun nan da aka saukan musu. Ashe ba Buhari zai bayyana ba, ba zai bayyana Muslim ba, ba zai bayyana Muwadda ba. Saboda haka Annabi Muhammad ya zo ya bayyana Alqur'ani ne. Amma yanzu akwai magana da kake bijirowa cewa in za a faɗi hadisi, ka a faɗi Buhari ko Muslim ko Muwadda, ana magana zallan hadisi ne, dan waɗannan ka ce sunaye ne. Haka ne bayanin malam?
Sosai.
Cewa magana a ce Buhari ko Muslim, ba a ce duka abin da ke ciki gaskiya ba ne, don wannan sunayen mutane ne. Saboda haka abin da ya kamata a kalli shi hadisin, ka a kalli waɗannan sabon na sunaye. Shine abin da kake nuna mana.
Sosai.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Yawwa. To yanzu idan ina so in ga hadisi, yaya zan yi in gan shi? Kau na ki ɗaukar Buhari, na ki ɗaukar Muslim, na ki ɗaukar Muwadda, ina cikin yawo zan ga hadisi kan kwana, mu haɗu da shi mu gaisa da ce man ni ne hadisi. In kai man iyaka da Buhari, kai man iyaka da Muslim, kamar yanzu in ce ne kai imani da ayoyin Qur'ani, amma na hana ka kai magana kalmar sunan Qur'ani, na hana ka ɗauko littafin ka buɗa, ya za ka gano Qur'anin nan? Shi wa dini ba wala wala bace. Dan a lokacin da ka ce mai in yi imani da hadisi, dole sai ka ga mai inda zan gan shi. To yanzu aka maka Allahu, gaya man yadda zan yi in gane hadisan nan in ta aiki da su, tun da dai sunayen nan ka ce ba zai yi a ce duka gaskiya ba ne. Saboda haka sabon ne na sunaye su Buhari sun don ina son malam ya ce to a wuce magana umarnin nan, shi umarnin nan ba shi. Shi kenan sai mu yanke magana umarni. An tambayi malam umarnin a karanta Buhari ko Muslim ko Muwadda, umarnin nan ba shi. To mu wuce wannan kalmar. In ka ce ba umarnin, na ma alƙawarin ba za mu karanta da wannan magana ba, sai wannan magana ta batun to ya zan yi ni in ga hadisi. Na.
Malam ya ce na wuce umarni, ba na wuce umarni ba ne.
Na.
Abin da nake nufi da wuce umarni shine idan ya kasance tabbas manzan Allah ya ma sahabbai ƙarin bayanin Qur'ani, kamar da malam shi ma zai iya yin tafsiri a yanzu, ana tafsiri ma mutane ƙarin bayani sharhinsa. Bambanci kawai malam ya ƙarin bayani, wancan an yi ƙarin bayani, an yi ƙarin daga baya wasu ka rubuta, shi kuma malam ya yi ƙarin bayani, ya ƙarin bayani, babu wanda ya rubuta. Shine kawai bambanci.
Haka.
To idan wannan shine bambanci, to sai mu dawo mu ce malam abin da nake so malam ya kusan ya taɓa wurin, kuma haka ne. Idan na ce wa malam Buhari, Muslim, Ibn Majah, Tirmidhi. A wajen malam waɗannan su ne hadisan annabi.
Nan na gansu. Nan na gansu malam. Gaskiya ka faɗi. Wallahi nan na gansu.
Ina ya haƙuri malam, ya haƙuri malam. Malam ya gansu a ciki, za ka ce nan ya gansu. Kama an tambayi malam shine Bukhari ya ce wannan maganganun na nawa ne? Buhari bai faɗi haka ba. Muslim bai faɗi haka ba.
Ya dai ce sahihai ne duk abin da ya ce sahihul Bukhari.
Ina zuwa, ina zuwa. Aka maka Allah kalman sahih Bukhari in aka ɗauki tarihi Imam Bukhari bai samu sunan shi sahih Bukhari ba.
Na'am.
A da abin tarihi yadda abin yake. Sunan littafin sahih Bukhari Jami'ul Masanid li Ahadith Rasul, ba sahih Bukhari ba.
Na'am.
Asalin sunan kenan, daga baya wasu ka canza wani sunan ne shi sahih Bukhari.
Na'am.
To don haka sai mu ce idan Buhari shi kanshi ya ce na naƙalanto, inda malam ya dusi Imam Buhari su Muslim su in da su Tirmidhi su Nasa'i, malam ya duba da idan basira, to ina ga malam ya kamata malam musu adalci ne. Wani irin adalci ya musu? Imam Buhari bai cewa Imam Buhari bai cewa annabi ya gaya mu.
Na'am.
Me yake cewa? Haddasani fulan an fulan an fulan an fulan an fulan an fulan, har ya kai ga sahabi, har ya kai ga qala rasulullahi.
Haka.
To ka kenan zaka Buhari adalci, Buhari bai ce wannan maganan wai tashi bace, cewa ya ji daga wani, wani ma ya bashi labari, wani ma ya har ya kai ga annabi. To ya rage kai a yanzu, ya rage zaka malaman da suka taso don su yi adalci suka ce to akwai hanyoyin da za a tantance hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba, hadisin da ya kamata a ansa da wanda bai kamata a ansa ba, da hadisi na kada da aka kawo wannan hanyoyin. Duk da me aka kawo wannan hanyoyin? So da kasancewan hadisai da daman gaske wasu an rubuta su ne ba su inganta daga annabi ba.
Haka.
To amma yanzu idan malam ya so da waɗannan hadisan da aka samu, so da waɗannan malam ya kwandin ɗin hadisi kaf ya ce babu hadisin annabi ko ɗaya, sai mu tambayi malam, to bayan Qur'ani, Qur'ani magana Allah ne, ina magana annabi kuma?
Haka. To, a taƙaice kamar yanzu yadda nake so malam ya man bayani, ya yi man bayani cewa su waɗannan hadisai Buhari bai ce annabi ya ce ba, sai ya ce wane na an so daga wane, na an so daga wane. Addini sai an sa mutum. Kan Buhari kai magana da sauran malamai, amma mu tsaya kan Buhari. Shin Buhari wa ya sa shi ya yi wannan rubutun? Wa ya ba shi umarni? Ina aka ce mashi rubuta? Annabi ya sa shi ko Allah? Na farko annabi ake koyi da shi. Wasabiquna al-awwaluna min al
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Haka kamar yadda Allah ya ce ai koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Sannan wajibi ne duk musulmin da zai yi addini in bai yi koyi da annabi ba, addinin sa ya tashi kwandam. Shin da Allah da annabi akwai inda suka ce Buhari ya rubuta Buhari?
Idan da malam ya kan tarihin Buhari ma bai tambaye ni haka ba. Idan da malam ya kan tarihin Buhari bai tambaye ni ba. Saboda an haifi Buhari bayan mutum annabi ne da shekara ɗaruruwa. To saboda haka abin da nake so malam shine ɗaya, abu ne mai sauƙi kuma simple ne. Kasancewan shin malam ya tabbatar mun cewa da annabi yana da wani maganganu da ayyuka baicin alkur'ani wanda su ne ƙarin bayani ga alkur'ani. To abin cewa malam, ina za mu samu waɗannan ƙarin bayani?
Yau wato ga wurin. To tunda duk wannan maganganu ka tsallake su ka koma kan magana cewa shin annabi Muhammad zai yi wata magana ya yi ƙari kan Qur'ani, da ya yi ƙarin nan fa cikin maganar Allah, da sai dai mu ji tarihin an taɓa yin wani annabi amma Allah ya kama shi ya gama da shi. Walau taqawwala alaina.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
لأخذنا منه. ثم لقطعنا منه. Allah ce walau taqawwala alaina ba'dal aqawil. Annabi Muhammad da ka ƙara mana wani abu sashin wasu surutai bayan abin da aka muka aiko ka da shi, to la akhadna minhu bil yamin. Allah ce da sai mun sa dama mun kama ka, summa laqabana minhu alwatin, kuma mu yanke maka laka. Kuma duk irin son da mutane ke maka duniya, fama minkum min ahadin anhu hajizin, ba wani abu, ba wanda ya zo ya sa tsakani ya ce ba za a yi ma annabin haka ba. To mun yi imani annabi bai ƙara wani abu, don Allah ya ce da ya ƙara da an samu matsala. Kuma sai da akai da shi ya ƙara din, Aka zo aka matsa mashi don ya ƙara, abun bai yi ba. Wa in kadu la yaftinunaka.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
Wa idan lattakhazuka. Yace
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
da ya za su kwashe?
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات.
Akwai wanda zai tsaya mai?
ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Allah ce wa in kadu, ko da yake sun kusa, la yaftinunaka anil ladzi auhayna ilayka, sauran kaɗan su fitine ka akan sai ka kirkiro wani abu, litaftari alaina ghayrahu kenan, dan ka kirkiro mana wani abu wanda ba Qur'ani ba. Sun matsa wa annabi sai ka kirkiro wani abu. Malam, Buhari Qur'ani ne ko wani shi?
To zan ba malam amsa, amma kafin ba ka amsa akan kalla ban in bi abubuwan da ka faɗi a baya yanzu.
Haka.
Malam yana nufin cewa maganan annabi zai na ƙarin bayani dangane da Alƙur'ani. Malam yana nufin kenan bayanan da annabi zai yi dangane da Alƙur'ani, ayyukan da annabi zai yi aikata dangane da Alƙur'ani ƙari ne akan Alƙur'ani. Abin da malam yake nufi kenan. To ƙarin da manzon Allah zai na ƙarin bayani dangane da wata aya ko dangane da wani aiki na ibada da aka ce a yi, to wannan ba wani Alƙur'ani ba, tare da Alƙur'anin yake.
Na'am, zai ƙara bayani ne kan ayoyi.
Kan ayoyi.
Na'am.
Ƙarin bayani kan ayoyi. Ƙarin bayani kan ayoyi. Don a yanzu misali in ana ganin annabi zai ƙari kan ayoyi ba, ma'ana in ce ƙari shine kai ƙarin bayani. Kamar yanzu ga malam gaban ka, malam zai iya faɗi muku na ka ce malam me ake nufi da haka?
Haka.
Dole malam na da haƙƙi ya ce bai abin da ake nufi kaza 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 kaza. Dole ne a babin ilimi, dole ne. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma haka da Allah ya bashi Alqur'ani, ya zauna ya karantar da sahabbai inna Alqur'ani, ya nuna musu aikin Alqur'ani a sulukiyar su ya nuna musu. Ni maganar da nake shine ƙwaya ɗaya fa har yanzu shine malam ya ce min eh a'a, manzon Allah ya yi bayanin Alqur'ani ko bai yi ba?
To, kenan in na fahimce ka, bayanin da annabi ke yi ba wani bayani ne yake yi daban ba, su wannan hadisan da ake magana yana yin bayani ne kan su ayoyin.
Iman.
In na fahimci malam ko yana so ya ce mana bayanin da ake cewa na hadisan nan, su hadisan ba ya zai yi wani bayani daban ba ne, zai yi bayani ne kan ayoyin don a gane su ko?
Iman. Bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kan Alqur'ani da ayyukan, misali Allah ce aqimus salata liduluki shams, manzon Allah ya zo nuna musu a aikace ga yadda abin yake.
Na gane. Na gane. Kenan na'am.
Ina zuwa. Wa qulu lin nas husna. Manzon Allah ya ce musu ga maganganu ɗayi ba, ga maganganu ba ɗayi ba ba.
Na'am.
Alhaji ashhurun ma'lumatu ya zo ce gashi gashi ya musu a aikace, ya nuna musu.
Na'am.
To waɗannan su ne ake kira tafsirul Qur'an ko kuma bayanul Qur'an, wanda daga baya aka mai da su suna hadis, wanda wannan sunan hadis ya biyo bayan yadda masu ruwaya suke rawaito a matsayin cewa haddasana haddasana, haka aka mai da sunan hadis, amma asalin sunan shi shine tafsirul Qur'an au bayanul Qur'an.
Na fahimta. Na'am. Kenan yanzu in na fahimta, su hadisan nan suna ƙara bayani ne kan ayoyi.
Sosai kuwa.
Ko sukan ƙara bayani kan ayoyi, ba wani bayani ba ne daban.
Ba wani bayani ne.
To mun buɗe wannan shafin na tattaunawa kan su hadisan, yanda za mu gane yadda suke bayyana. Kuma tattaunawan nan mun buɗe ta ne ni dai har ƙarshen rayuwata. Za mu faro su littattafan, kowane hadisi mu ga wace aya ya bayani kanta.
Ƙwarai ne.
Shikenan, tunda shi hadisin yana bayanin aya ne, ba wani hadisi ba wani bayani ba ne daban. Saboda haka za mu fara da littattafan nan, za mu faro tun daga kan Muwaɗɗa, shine yanzu littafin da za a iya ɗauka a buɗa, zuwa Buhari, zuwa Muslim, zuwa Turmuzi. Za mu fara har ƙarshen rayuwa ta. Ranar duk da aka samu dama za a zanna a yi bayanin hadisi, kowane hadisi a ɗauko shi a gwada wannan hadisin ya fassara aya kaza. Yanzu a wannan zaman za mu fara da hadisai guda biyar, a ji wane aya suka yi ma bayani. Na farko akwai hadisi da malam nasa ya karanta shi Biharul Anwar, a cikin Biharul Anwar, wanda yake cewa inna Allah ta'ala lamma arada an yakhluqa nafsahu, an Abi Hurairah, wanda aka samu daga Abi Hurairah, ce inna Allah lamma arada an yakhluqa nafsahu khalaqa al-khayla fa ajraha hatta araqat thumma khalaqa nafsahu min zalika al-iraq. Cewa Allah lokacin da ya tashi halitta kanshi, to sai ya halicci wani doki, sai ya sa dokin yayi gudu. Dokin sai da ya gumi, sai ya ɗebi gumin sai ya halicci kanshi.
Kai.
Na farko dole Allah dai a nan sai ya zama biyu, saboda akwai farko wancan wanda ya dokin, wanda can ya yi dokin nan dai tukun, da ya dokin sai ya zo ya halicci dokin, ya halicci kanshi da wannan gumin dokin. Da haka wannan hadisin za mu gano wace aya ya fassara. Ni na dai san wanda ya karyata. Qul huwallahu.
قل هو الله أحد.
Allah ɗaya ne.
الله الصمد.
Shine ya karyata wannan. Kuma a misalta Allah da wani gumi ko wani abu, ya ce laisa kamithlihi.
ليس كمثله شيء.
Shi Allah ba a kwatanta shi da komi. Allahu khaliqu kulli.
الله خالق كل شيء.
Allah shi ya komi da komi, har dokin. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in. Fasafa magamada. Ɗaya kenan. Hadisi na biyu sai hadisin nan na Abi Nu'aym na cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4000. Shi wancan hadisin ban ba da na Biharul Anwar, ban ba da wuri ba. Ya kamata duk hadisin da zan faɗi in faɗi inda za a same shi, ko ba haka ba? Na Biharul Anwar wanda Abi Hurairah ya ruwaito, zaka same shi a cikin bracket lamba 22 da 217. Sannan sai wannan wanda aka ce manzon Allah ya tafi tare da sahabbai, wannan na Sahih Bukhari kenan, wanda ya je wani wuri ya bar sahabbai wani wuri, ya je gidan wata mata, aka kai shi gidan wata mata, aka kawo ko a karanta lafazin hadisin.
A bashi ya ba da ansa hadisin da hadisi guda Hadisi guda in aka yi ya ba da ansa.
Na farkon? To shi kenan yayi.
Ƙwarai kuwa.
Na gode malam da ya kawo wannan hadisin da kyau. Amma inda malam ya bi maganganun da nake masa, in an ci malama ya kawo hadisin nan ba zai kawo shi ba.
Haka dole in kawo shi.
Domin abin da ake magana a nan shi, yanzu ga malam ya kawo wannan hadisin. Wal'ala inda zan iya ƙoƙarin in tambayi malam mai malaman hadisi suka ce game da wannan hadisin, mai malam zai ce?
To sun karyata shi kenan.
A'a.
In sun karyata shi mun yi ittifaki. Ai yanzu ni na kawo hadisin, shin hadisin nan gaskiya ne ko ƙarya? In ka ce ƙarya ne, mu ma na karyatawa sai mu wuce gaba a ɗauko wani. Ha? Ina wani wahala abinda ba wuya kawai.
Akaram kallahu.
Na'am.
A baya wal'an na faɗo ta magana, malam bai fahimci maganan ba.
Na fahimce ta ba.
Cewa shine babu malamin da ya ce in a samu hadisi ya saba ma ƙarar zahirin aya a ɗauki hadisi. Ai na faɗi wannan magana.
Na'am.
Na faɗi wannan magana.
Na'am.
To, tunda na faɗi wannan magana, kuma na ce ba dukkan hadisan nan ne suke maganganun annabi ba. Kuma na ce idan waɗannan hadisan suka zo, kana da ma'aunai, akwai ma'auni na istilahi, akwai ma'auni zahiri na alƙur'ani.
Na'am. Kana da ikon kenan, ina afwan, kana da ikon in ka ga hadisi kenan ka tsaya ka auna, ka ga dama ka yadda, ka ga dama ka karyata. To ita aya fa?
Ina akram kallah.
Na'am, cika.
Ayi haƙuri, akram kallah, ayi haƙuri. Na farko, wannan hadisin da malam ya kawo shi, wannan gabaki ɗaya hadisi ne na ashabul mushabbaha wanda suka kawo shi tun a farkon ƙarin na wajen shida da wani abu, ƙarin na wajen shekara 6 da wani abu, 600 da wani abu, saboda su siffanta Allah da irin siffofi na mushabbaha. Malamai suka taɓa kan cewa wannan hadisin da malam ya kawo shi gaba ɗayan shi bai da ma'ana, ba inda yake face saɓawa Allah da ba Allah sifofin da bai kamata ya basu ba.
Alhamdulillah.
To kaga yanzu a nan misali, malam ba zai kafa wannan hujja a matsayin cewa hadisi gaba ɗayansu ba daidai ba ne, saboda wannan ya ga wannan hadisin. Sannan idan akwai hadisai kamar guda 5,000, bai yiwa cikin 5,000 ɗin dan na samu ƙwaya ko da 1,000 na samu in ci dukkaninsu ba daidai ba gaskiya ba ne. So in ne haka na sa tsarin da Allah kansa yake bi cikin Alƙur'ani wajen magana da mutane.
Kenan yanzu da shi wannan hadisin ƙarya ne ko gaskiya ne?
A'a, akan kala wannan hadisin na ga maka lokacin da ya faru.
Eh, ƙarya ne.
Na ga maka cewa an ci gaba ɗaya malamai sun baka cewa wannan hadisin kirkiro shi ne aka yi don ba Allah su faye.
Ƙarya ne.
Dan ba Allah su faye.
Ƙarya ne.
Ba gaskiya ba ne.
Ai yanzu fara za mu yi. Shi wannan hadisin ƙarya ne ko gaskiya? Ka ce wa ƙarya ne sai mu ci gaba. Adalci kenan.
Barka da akan kallon. A nan ba magana in na ce maka misali, so ina magana nan ina jin dukan mutum da Hausawa. Idan aka ce abu ba gaskiya ba ne, kenan me yamin shi?
Ƙarya ne, to alhamdulillah. Shikenan, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Ya yi wuce wannan.
To, na farko kamar da muka ce za mu buɗe shafin nan da hadisi. Yanzu na farko na biyu kenan za mu tafi Sahihul Bukhari kenan ko? Wato a Sahihul Bukhari hadisi na 4957. حدثنا أبي نعيم حدثنا عبد الرحمن بن أسيد وعن حمزة بن أبي أسيد عن أبي أسيد رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم حتى انطلقنا إلى حائط يقال له الشوط، حتى انتهينا إلى حائطين فجلسنا بينهما، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اجلسوا ها هنا. ودخل وقد أوتي بالجونية فأنزلت في بيت في نخل في بيت أميمة بنت النعمان، فلما دخل عليها النبي صلى الله عليه وسلم قال: هبي نفسك لي. قالت: وهل تهب الملكة نفسها للسوق؟ قال: فأهوى بيده يضع يده عليها لتسكن. قالت: أعوذ بالله منك. Wannan hadisin yana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi tare da sahabbai, sai ya aje sahabbai wani wuri, sai aka zo mai da wata mata, sai ya je wurinta. Yana zuwa wurinta sai ya ɗora, sai ya zanna tare da ita. Bayan sun zauna tare da ita sai ya ɗauko hannun shi ya ɗora mata, ya ce: hibi nafsaki li, ba da kanki gare ni. Sai ta ce: wa hal tuhibul malikatu nafsaha lisuqa? Yanzu haka kawai mace iri na mai kasaita ta zo ta ba da kanta a kasuwa. Qalat, sai ta ce: a'udhu billahi minka, ina neman tsari da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in dai hadisin nan aya yake fasarawa, na farko wace aya ya fassara? Na ɗaya kenan. Sannan ni na san wanda ya karyata, wa innaka la'ala
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ce kai Annabi Muhammad, wa innaka, lalle kai, la'ala khuluqin azimin, kana kan ɗabi'a wadda take kyakkyawar ɗabi'a, duk muminin duniya da kai zai yi koyi. Za mu tambayi malam, in dai yin aiki da hadisi koyi ne da Annabi da gaske, kuma hadisin Annabi ne ya faɗa, shi ma malam a neman auren shi haka yake? Kuma wannan ba a ce neman aure ba ne, ba a faɗi kalmar aure ba, kawai ya tafi tare da sahabban, sai bayan zannar da su wani wuri ya ce: ijlisu hauna, ko zanna nan. Kawai yana zannar da su sai ya kewaye, sai ya shiga cikin wannan gida, sai aka zo mai da mata, sai ya ɗora mata hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk musulmin kirki in aka gaya masa wannan, kuma Sahihul Bukhari wanda ake cewa ba yawan ta duniya ba. To babban abin tambaye nan shine, shin wannan hadisi wace aya ya fassara? Biyar kawai za mu.
To a karan kallawa ka kawo hadisin da ke cikin Sahih Bukhari game da wannan ruwaya ɗin da ta zo. Abin da nake so dai zan yi bayani kan hadisin yanzu, amma abin da so malam ya daɗa sani cewa ina ta wannan magana. A duk sanda ka samu wani hadisi ya ci karo da aya, ba shi ke nuna maka cewa dukkan hadisi sun ci karo da aya ba. Zan so malam ya sa wannan abin tukun tare da shi. Idan saboda me, a yayin da za ka kawo wani hadisi da ya ci karo da aya, za a iya samu wasu hadisi kuma suka tafi da ayan Qur'ani.
Na'am.
Wanda ya fassara ayan Qur'ani.
Na'am.
Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama.
Na'am.
Ka ci wanda zama ayan Qur'ani misali?
Haka.
Manzo Allah da ke cewa mafi alherin ku shine wanda ya koyi Qur'ani kuma ya karantar da Al-Qur'ani din. Sai ka ce wannan saboda ta samu ayan Qur'ani karar misali? A'a, isa kan kallon bani kare. Don haka abin da nake so malam ya ma kansa hukunci shine
Kenan shi kan shi da Sahihul Bukhari akwai ƙarya cikin shi, akwai gaskiya.
Bari ina zuwa.
Da shi da Muslim.
Ina zuwa akan kallahu. Abin da ke faruwa shine in ka karanta tarihin Sahih Bukhari da abin da malamai suke tafiya kan Sahih Bukhari da Sahih Muslim, kar ka manta mana Imam Daraqutni ya tuhumi rijal ɗin Bukhari kusan mutum 90, ya tuhumi rijal ɗin Bukhari Muslim kusan mutum 160. Sa'an nan babu inda a yanzu aka yi ittifaki wajen malamai kaf ɗinsu, malaman hadisi duka suka ce Sahih Bukhari gaba ɗaya daga farko har ƙarshe ingantacce ne.
Haka.
Ba inda aka yi wannan ittifaki.
To alhamdulillah.
Na ɗaya,
Na'am.
saboda hanyar hadisi hanya ne ta rijal, sami shi da illa, wani bai samu wani da illa a wajen wani zama sai wani wancan zama da'i.
Mutane dai suke inganta abun kenan, su ce mai kyau ne ko su ce mara kyau, ba Allah ba.
Kamar tuna guda ɗaya kan kallon abin da ake magana ɓangaren fannin hadisi jama'a shine fannin hadisi suna magana ne kan rijal.
Ba maganan matnu ba.
Na karanta wannan.
Ba maganan matnu tukuna ba.
Na karanta wannan, laula al isnadu laqala man sha'a ma sha'a.
To, abin da ke faruwa shine, don haka ni abin su in gwada wa malam cewa shine dan an samu na hadisi ya ci karo da ayan Qur'ani, ba shi ke nuna cewa duk hadisai sun ci karo da ayan Qur'ani ba.
Ko ba haka ba? To, na fahimci wannan.
Sannan ba shi ke nuna cewa annabi bai ma sahabbansa bayanin alqur'ani, bai musu shi a aikace ba. Babu wani bai tsammanin akwai wanda zai ce annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko Jibril ya bashi alqur'ani, a ce annabi ya ɗauki qur'ani ne su ya ba su kai ku je ku yi masha anku. A'a, sai da ya karantar da su, ya fassara musu, ya musu bayanin ayoyin nan daki daki har sannan Allah ya karɓi rayuwarsa. To waɗannan abin da nake ma malam magana shine fassarar da annabi yayi da ƙarin bayan da annabi yayi, tunda mu yanzu ba mu ga annabi ba, sai abin aka rubuto a cikin littafai na hadisai. To menene mafita gare mu? Mafita gare mu shine tunda muna da babban ma'auni alqur'ani, muna kuma da babban ma'auni na duk hankalin mu, ƙwaƙwalwa, muna da babban ma'auni abin aka kawo, sai mu duba mu gani shin wannan ya tafi ko bai tafi ba. In bai tafi da in ya saba a watsar, ya yi da alqur'ani, ya fi da alqur'ani, ya fi tsarin da aka ce bai munanta annabi ba, bai zubar mu da annabi mutunci ba.
To alhamdulillah.
Sai in ya zubar mu da annabi mutunci, ko da ingantacce ne, zubar da shi ake yi.
Ko da ingantacce ne.
Sosai kuwa.
Na gane. Kenan yanzu sai abin da mutum ya ga dama. To tun da dai abun nan ya zama haka ne, ana son a kawo sai wanda ya daidai da Qur'ani, to mu ji akwai na daidai da Qur'ani, kullu in ji tama'atilin su.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah ya ce kul, ka gaya wa mutane annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la in ijtama'at al-insu wal jinn, da mutane da aljanu za su taru, ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'ani, akan su zo da kwatankwacin wannan Qur'ani. Allah ce la yatuna bi mislihi, ba su iya zowa da kwatankwacin shi, a ce an gwada hadisi yayi daidai da aya, babu. Ya ce walau kana ba'dhum li ba'd zahira, ko da za a ce aljanu su taimaki mutane, mutane su taimaki aljanu, aya ta zo daidai da Qur'ani, maganan mutum da magana Allah, a ce aya ta zo daidai da wani labari na hadisi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Me ya hana a samu ƙarya cikin Qur'ani? In za a kawo addini akwai tsaro da ake sawa. Duk sanda za a aiko addini, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to wa inna lamasna sama'a.
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Ai malam mun ji daɗin zuwa ka. Ai ka zai mana munafukin da zai makale wani wuri sai dai ya kira waya.
Gaskiya ne.
Kaga za a yi daidai in hadisan nan duk sun yi daidai, wallahi yau za mu koma hadisi. Yau yau ɗin nan ba sai wata rana ba, kowa sai Bukhari, ni zan riƙa koya muku.
Gaskiya ne. Dama gidanka ne.
Gidana ne, ta nan na baro.
Ƙwarai kuwa.
Allah ce in za a ce a kawo kwatankwacin Qur'ani, Allah ce babu. Saboda haka babu kwatankwacin Qur'ani. To abin da ya hana a samu cikin ƙarya cikin Qur'ani, duk sanda za a aiko wani manzo, kowane manzo ne, to sai an sa matakan tsaro, za a sa mala'iku su tare gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, a tsare wannan manzon, Jibrilu ya zo ya kawo saƙo, dan kada wani ya zo ya kawo ƙarya. Dan duk sanda za a aiko manzon sai shaidan ya yi ƙoƙari ya sa ƙarya, kamar yadda aka samu ƙarya cikin Buhari, aka samu cikin Muslim, aka samu cikin Muwatta. To kowane manzo in za a kawo, Allah ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته.
Fayansakhu Allah. Wallahu alimul hakim. Kuri uku.
والله عليم حكيم.
Allah ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, ba mu taba aiko wani manzo kafin kai ka zo ba, manzo ko annabi duk ɗaya ne. Illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyatihi, sai shaytan yayi ƙoƙari ya ji umniyatihi a cikin gurin shi. Umniya mufrad ne. Eh, wa inna mu ba mu sani ba, la nadari a sharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashadan. Mu ba mu sani ba wani alkhairi ake nufi ya samu al'umma ko wani sharri ne. Yanzu mun ga da mun zo za mu hau sama sai a jeho mu. Fa wajadna ha, mun samu sama mu da an cika ta harasan shadidan wa shuhuba, ga matsara sun tsare. Ashe mene ne dalili? Ashe Qur'ani za a aiko. Aka ce to ana sa matsara ne. Da aka ce wa in menene da ce karatun nan harasan shadidan wa shuhuba, ana sa matsara a jeho mutum, a jeho aljanu iya zo zai hau.
To ana sa waɗannan mala'iku ne liya alama an qadablahu risalati rabbihim wa ahata bima ladaihim wa ahsa kulli shay'in adada. Su tsare manzanni, manzo ya kawo aya daidai, ba a samun ƙarya cikin Qur'ani, kamar yadda malam ya tabbatar mana, ya ce ba wata aya ta ƙarya cikin Qur'ani. To hadisi abin da yasa aka samu ƙarairayi, ba tsaro, Allah bai ce zai tsare shi ba, amma Qur'ani Allah ya alƙawarin tsare shi, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ce mu muka sabkar da Alƙur'ani kuma mu za mu tsare shi. Saboda haka Qur'ani Allah ya yi alƙawarin tsare shi. Da haka kenan yanzu dai malam ya gaya mana Buharin nan ƙarya ne da gaskiya, Muslim ƙarya ne da gaskiya, littattafan nan ƙarya ne da gaskiya. To wanda duk ya haɗa littafin he da ya saɓawa Allah, wala talbisul haqqa.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Mallawai direba, ji abin da Allah ya ce: wala talbisul haqqa bil batil, kan ku haɗa ƙarya da gaskiya. To amma yanzu Buhari nan ƙarya da gaskiya ne. Saboda haka wanda ya haɗa shi sai da ya taka magana Allah, dan Allah ce kul kan ku haɗa ƙarya da gaskiya. Wanda Allah ya hana abu ya zo kai tsaye ya yi abu, musulmi ƙwarai ne?
Akan makallahu, matsalan akan makallahu, kana kawo ayoyi ayoyi ayoyi, haka yayi kyau. To amma ne shine yanzu malam da kansa ya tabbatar min cewa cikin hadisai akwai na kirki, akwai na banza.
Kai ma ka faɗi.
A to ai dama ni abin da ke so shine, ni dama ai na yarda da haka. Ba dama shi malam ne bai yarda da hakan ba, kuma gashi yanzu ya faɗa. Ni dama na yarda a hadisai akwai hadisai ingantattu daga annabi, akwai kuma hadisai wanda ma ingantattu ba. Shi dama nan gaba hadisan ne ya kwandem din su, amma kuma a yanzu a maganar malam ya nuna cewa hadisan za a samu ne na ƙwarai.
A'a, shara ce ka zub da rabi, ni kuma na bi ka da su zub da saura.
A'a.
Ai ka ce akwai na ƙarya, akwai na gaskiya.
Domin me? So da malam cewa yi Qur'ani babu ƙarya, babu komai a cikin, saboda dukkan musulman duniya sun yarda haka.
Haka.
Amma hadisai me yasa aka samu na kirki da wanda ba na kirki ba, kan can babu tsaron da aka mishi irin tsaron Alqur'ani?
Tambaya ce wannan na yi. Tambaya ce na yi.
Kace me?
Na ce maka me yasa shi Qur'ani gashi babu ƙarya cikin shi kwata kwata, amma Buhari da Muslim ka ce mana akwai ƙarya, akwai gaskiya. Na ce to Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil. To shi Buhari ya aka yi haɗa ƙarya da gaskiya, tunda yanzu ka ce mana da wannan ƙarya ne?
Imam al-Bukhari a gasa akan kula yana buƙatan ka yi haƙuri, yana buƙatan ka sake bincike kan waɗannan su yadda aka suka yi shi. Sai nake cewa malam tun farko, nake na ga malam ce malam tun farko ya kamata ka yi ma Bukhari adalci.
Mina ne da ya ce karatun nan harasan shadidan wasu huba, ana sa matsara a jeho mutum, a jeho aljanu ya zo zai hau. To ana sa waɗannan mala'iku ne liya alama an qadablahu risalati rabbihim wa ahata bima ladaihim wa ahsa kulli shay'in adada. Su tsare manzanni, manzo ya kawo aya daidai, ba a samun ƙarya cikin Qur'ani, kamar yadda malam ya tabbatar mana, ya ce ba wata aya ta ƙarya cikin Qur'ani. To hadisi abin da yasa aka samu ƙarairayi, ba tsaro, Allah bai ce zai tsare shi ba, amma Qur'ani Allah ya alƙawarin tsare shi, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ce mu muka sabkar da Alƙur'ani kuma mu za mu tsare shi. Saboda haka Qur'ani Allah ya yi alƙawarin tsare shi. Dan haka kenan yanzu dai malam ya gaya mana Buharin nan ƙarya ne da gaskiya, Muslim ƙarya ne da gaskiya, littattafan nan ƙarya ne da gaskiya. To wanda duk ya haɗa littafin he da ya saɓawa Allah, wala talbisul haqqa.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Mallawai direba, ji abin da Allah ya ce: wala talbisul haqqa bil batil, kan ku haɗa ƙarya da gaskiya. To amma yanzu Buhari nan ƙarya da gaskiya ne. Saboda haka wanda ya haɗa shi sai da ya taka magana Allah, dan Allah ce kul kan ku haɗa ƙarya da gaskiya. Wanda Allah ya hana abu ya zo kai tsaye ya yi abu, musulmi ƙwarai ne?
Akan makallahu, matsalan akan makallahu, kana kawo ayoyi ayoyi ayoyi, haka yayi kyau. To amma ne shine yanzu malam da kansa ya tabbatar min cewa cikin hadisai akwai na kirki, akwai na banza.
Kai ma ka faɗi.
A to ai dama ni abin da ke so shine, ni dama ai na yarda da haka. Ba dama shi malam ne bai yarda da hakan ba, kuma gashi yanzu ya faɗa. Ni dama na yarda a hadisai akwai hadisai ingantattu daga annabi, akwai kuma hadisai wanda ma ingantattu ba. Shi dama nan gaba hadisan ne ya kwandem din su, amma kuma a yanzu a maganar malam ya nuna cewa hadisan za a samu ne na ƙwarai.
A'a, shara ce ka zub da rabi, ni kuma na bi ka da su zub da saura.
Domin a'a.
Ai ka ce akwai na ƙarya, akwai na gaskiya.
Domin me? Domin me ne? So da malam cewa yi Qur'ani babu ƙarya, babu komai a cikin, saboda dukkan musulman duniya sun yarda haka.
Haka.
Amma hadisai me yasa aka samu na kirki da wanda ba na kirki ba? Kan can babu tsaron da aka mishi irin tsaron Alqur'ani.
Tambaya ce wannan na yi.
Shi tambaya.
Tambaya ce na yi.
Kace me?
Na ce maka me yasa shi Qur'ani gashi babu ƙarya cikin shi kwata kwata, amma Buhari da Muslim ka ce mana akwai ƙarya, akwai gaskiya. Na ce to Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil. Ka shi Buhari ya aka yi hada ƙarya da gaskiya, tunda yanzu ka ce mana da wannan ƙarya ne?
Imam al-Bukhari a kasa akan kula yana buƙatan ka yi haƙuri, yana buƙatan ka sake bincike kan waɗannan littafan da yi shi. Sa nake cewa ma malam tun farko, nake na ga malam ce malam tun farko ya kamata ka yi mu Bukhari adalci, ka yi Muslim adalci.
Na suka rubuta.
Abin da shine nake malam na ga maka mutanen sun bi daga gare su sai da su wannan wayan da suka kawo mana su kan ba sun annabi ne ga mu, annabi ne ga mushi baki da baki ba, annabi ne ya ga mushi baki baki ba. Malamin hadisi yanzu ko wani rijalul hadisi a yanzu, alhalin zamanin annabi a yi shi ba da ya rubuta kenan, kana buƙatar malam yana buƙatar yanzu a saukar da wani alƙur'ani daban kenan.
A ba ni buƙata, ni Qur'ani.
To tunda baka buƙata akan kallahu, in tunda baka buƙata kai yanzu kai aka ramka Allah zan baka dan ƙaramin misali. Kai kanka in an zo kana an zaka ba da shaida kan wannan, kai zaka faɗi a gurgurun abin da ka sani dangane da shi. Abin da ka ba da kenan kai tsaye. Ba za ka jira ba ne ka ci a kana jiran Allah ne ya wanke shi. So da kai yanzu kai ake tambaya.
Haka.
Kai ake tambaya, illa halayen shi da ɗiban shi za ka faɗi. To haka waɗancan malaman hadisin suka bi wannan, sun ji daga wancan sun yarda da shi, wancan ma daga wancan ya yarda da shi, siƙa ne aka ce to annabi ya ce. To ya rage kasancewa wannan siƙan da aka bi babu abin da yake ma'asuma a cikin wannan sanadin rijal din. A cikin sanadin rijal babu wani malamin hadisi da yake cewa sanadin rijali ma'asum ne alal khata'i, babu wanda ya ce ma'asum ne alal khata'i ban karasa. To da haka saboda haka kenan lalle lalle sun ji daga annabi, su waɗannan sahabbai sun ji daga annabi kuma sun faɗi sawan an ci ko ba ci shi ne cewa ma'aunin da malaman suka bi na tantance waɗannan hadisai, sun kawo dokoki da sharɗoɗi na tantance hadisin da yake mai kyau da hadisin da yake mara kyau. Idan kuma malam yana so ne a ce an yi kwandam ɗin hadisi gaba ɗaya, to zan iya tambayar malam ƙwaya ɗaya ce, ita tambayar kuma ita ce: Ƙur'ani mun san cewa Ƙur'ani maganan Allah ne, to shin annabi na da maganganu irin nashi na rayuwa da yake yi da 'ya'yan shi ko da matansa, ko bai da wannan shi ma kwata-kwata bai da su?
Za mu yi wannan magana yanzu. Ka samu wanda ya ba Buhari izini ko ba wanda ya ba shi izini shi ya niyya yayi? Ka faɗi wannan sai mu shiga wancan.
Abin da ya ba Buhari izini shine, abin da ya ba Buhari izini shine, akan kallahu ga alqur'ani a hannunka yanzu, kana karantarwa, kana karantar da mutane alqur'ani da kyau. Da kake karantar da mutane alqur'ani na akan kallahu, dukkanin mu san dukkanin musulmi babu wanda ya tafi akan cewa Qur'ani Allah ya saukar da shi ne ɗan gurungun a rubucen shi haka ya ce Muhammad ga Qur'ani. Sai da suka sauka da ayoyi kaɗan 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 suna sauka, manzo Allah yana bayani, yana fassara musabbansa, yana gwada musu yadda abin yake. To amma yanzu sai gashi mun samu alqur'ani a hannun malam sun tunkun haka, ya aka sami shi haka?
Yanzu dai izinin misali shi Buhari ba wanda ya bashi
A shi zan baka izinin in ka amsa sai ka samu gaskiya ba mu amsa maka. Saboda ba zai taɓa yiwuwa ba ga kwakwalwan ɗan adam ta iya haddace dukkan abin da annabi faɗa gaba ɗayansa, ba zai yiwu ba. Kuma babu wani ɓangaren ilimi da wani isa ya ce zai iya haddace dukkan abin da wani ke faɗi. Don Ƙur'an da Allah ya ce wa laqad yassarnal qur'ana lizikri. Me yasa Qur'ani ake sauran haddace shi? Sai Allah ne ya saukin shi don a haddace.
Hadisi kuma wuya. Ci gaba, ci gaba.
Qur'ani Allah ne ya saukin shi, Allah ne da kansa ce ya sauƙaƙe shi, don haka ake haddace shi. Yaro zai haddace Alƙur'ani ma ba da ya riƙe Alƙur'ani ba. To amma me banda wannan, banda Alƙur'ani, wani abu ne kuma Allah ce ya yi sauƙin shi na a haddace shi? Babu wata ayan da Allah ya faɗa haka cewa ga wani abu bai cin Alƙur'ani ya yi sauƙin shi na a haddace shi.
Babu.
To wannan abin ya jawo su Imamul Bukhari abubuwan da suka rinka ji, suka rinka ji, suka rubuta.
Wa ya sa su?
Tambayar kenan ai.
Abin nan da ya sa yanzu Alƙur'ani ya zo mana a haka a rubuce, wannan abin shi ya sa su wancan abin. Duk abin ɗaya ne ai.
Wane ne ya sa?
Saboda aka ranka Allah, in ban da haka manzan Allah sallallahu da Alƙur'ani ya zo mana, ya zo mana ne daki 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 daki. Alƙur'ani da ke hannun mu yanzu gaba ɗaya, a me ya zo mana a yanzu ya muke ganin sa? A littafi ne a rubuce gaba ɗayan shi, kamata mu rugar da shi.
Qur'ani
ba a haka Qur'ani ya zo ba ai.
Za a kara gaya min Allah waya abun yake.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة
Fiha mi tulun manzo ne ya zo annabi Muhammad, min Allah ya zo daga Allah, ya tulu yana karanta suhufan takardu, mutahharatan tsarkaka, haka ya zo yana karanta shi. Wa turi ya zo yana karanta Qur'ani. Shin malam ba wanda ya ba Buhari izini ya rubuta Buhari nan koko akwai shi? In babu mu sani ba.
Aka ranka Allah, ka zo ka ce yanzu ka ɗauko wannan, to za ka kawo da Allah ce da mun saukar da wannan littafi a cikin kirbasin ne takardu.
Walau nazzalna alayka kitaban jamashi mana Allah bashi.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Ɗazun malam ya ce manzo Allah yana karanta ne a takardu aka zo da shi.
Haka yake.
Malam yana karanta, annabi ya zo da shi ne a rubuce a takarda, Jibril ya kawo mishi a rubuce ya kawo.
Haka.
Kuma da malam ke magana rasulun min Allah ya talu sufan mutahhara. A nan tambayar zama a karam kallahu shine rasulun min Allah ya talu sufan mutahhara, me ya tabbata da cewa rasulun a wurin ana nufin manzon Allah ne?
Lam yakun allazina kafaru.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Yaya yake?
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Hatta ta ce don Allah wannan taɗin tawace ce? Taɗin kawai tawace.
Abin da sa nake tambayar malam wannan abu da aka ce rasulun min Allah, tunda malam ya kawo ɓangaren kataluga ne, don abin da kawo kenan yanzu. Tunda ka kawo har kataluga ne aka maka da kanka fito da wannan maganan ba ni ba. Rasulun min Allah, wani manzo, haka fassarar take. Wani manzo, haka fassarar take, don na kira ne. Kuma na kira ka'ida masu dukkan lugar larabci zuwa shi kai ismun ne shay'un gairu ma'ayyan. Rasulun in ka ce manzan Allah ne, ba ka'idar larabci a wurin ka mai da na kira ma'arifa. Za ka sai dai ka ce rasulun min Allah, wani manzo ya talu su kan mutahhara, yana karanta wasu takardu mutahhara masu tsarki. Kafin mu zo a tambayi malam menene ma'anan suhuf, har ya kuma mushaf, ana kiran alqur'ani suna mushaf. Kafin kuma an tambaye ka kan waɗannan kalmomi inda kai ka ɗauko abu ba ne ba. Da ka sai zama kenan rasulun min Allah ya talu su kan mutahhara, abin da Allah ya ci a wannan wani manzo yana karanta takaddu, wasu takaddu min Allah daga Allah, wani manzo. To annabi Isa shi abin da ya daga Allah ne.
Ka gaya ma duniya yanzu rasulun ɗin nan ba annabi Muhammadu ba ne. Ka gaya ma duniya don kowa ya sani. Yanzu wannan dai ba annabi Muhammadu ba ne.
Aka maka ka ba hankali, ka ba
Eh, za ka yi ma ilimi ne adalci.
Ka gane akan kwalla in kana yi na kan maka shiru. Saboda mene? Saboda shine ka'ida ta magana. In kana yi sai in maka shiru.
Haka.
Sai ka kare sai in ansa. To abin da sana na fito da wannan magana, ai malam shine ya ce ta ce humul bayyina. Ayan ce inna lam yakun allazina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina, tana magana kan su wane ne? Tana magana kan Qurayshawa ne ko tana magana kan mutanen Annabi Isa ne ko mutanen Annabi Musa? Ta mun ke so ma malam kenan.
Wal mushrikina munfakina, in an ce ahlul kitab alqur'ani yahudu nasara, aka ce lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakina, ba su gushe akan abin da suke kan shi ba hatta ta ce anta kai annabi Muhammad sai da ka zo masu kumul bayyana da hujjoji. To me rasulun manzo ne ya zo min Allah daga wurin Allah, ya tulu sufan mudahharatan, sai aka ce fiha kutubun qayyima, sai aka ƙara gaya mashi wa ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'alhumul bayyina, sai aka ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimu salata wa yutu zaka, sai aka ce wa zalika dinul qayyima. Saboda haka wannan maganar da muke yi ta annabi Muhammad ce, kamar yadda ka ce walau nazzalna alayka kitaban fi qirdasin, wannan aya yana da kyau ka koma kanta.
Ina ka ci gaba da bayanin.
Yawa, wannan aya da kake magana kanta, aw yakuna laka baitun min zukhrufi.
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Kafirai suka ce ba za mu yi imani da kai ba kai hatta tunazzila alaina kitaban, sai ka sabkan mana da kitaban, wani littafi daban nikira. Kai ka kawo maganar nikira. To can sai aka ce walau nazzalna alayka kitaban, shi ma nikira. Da za a kawo ma wani littafin wanda ba alqur'ani ba. Fi kirdasin ai suna neman wani littafi ne, shi qur'ani an riga an saukar da shi. Kana ne maka ce ba littafi ba ne. To ranar zuwa aka ce zalikal kitabu.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Sai da aka ce zalikal kitabu, wannan littafi, abin da ake kira kitab kau. Kai yanzu haka ko ba duk bahaushen duniya da an ce man ɗauko man littafi, to dole akwai abun. Ba wai annabi ya zo yana yawo hannu biyu ne kawai ba komai haka sai dai ya ce ya zo ya ce mutane ku ji tsoron Allah ba. Yana da littafi wanda yake karantawa mutane. Kai ba a taɓa yin wani manzo da ya zo hannu haka ba. Ya ce kanan nasu ummatan wahida.
كان الناس أمة واحدة.
فبعث الله.
فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين.
وأنزل معهم
وأنزل معهم الكتاب بالحق.
Ya isa kowanne manzo zai zo da littafi ne ya karanta wa mutane. Bai yiwa ka zo hannu biyu ka ce kai manzo ne. Allah yana aiko manzo ne tare da littafinsa. To shine bayan annabin ya zo da Qur'ani suka ce lan numina laka, mu ba mu yarda da kai hatta tunazzila alaina kitaban, sai ka sauka mana da wani littafi daban na wanda za mu karanta shi. Shine sai aka ce ba Qur'anin ba. Shine sai Allah ce a'a, walau nazzalna alayka kitaban, da za mu sauka maka wani littafin. To in aka ce walau nazzalna alayka kitaban, ai ba a ce Qur'ani ba, wani littafin da suka nema ne fi kirdasin a kawo shi, fi kirdasin a cikin takarda. Fala masuhu bi aidihim, su ma taba shi haka su ji shi da hannunsu bayan sun gani. Laqala allazina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Sai kafirai sun ce sihiri ne zahiri. Kitaban fala masuhu ba bilul amri ba ne ka ce kila ko ne fasara ya ce da an saukan maka da wani littafi fala masuhu da sun sha shi, ba bilul amri ba. Su ma taba shi su ji shi da sai sun ce ƙaryan ne bayan alqur'ani. Ba mu wuce wannan magana sai na ji wanda ya sa Buhari ya sa ya rubuta shi.
Maganar Buhari zan gaya maka a karmala, amma akwai abin da ke so ka kai tukuna. To da nan ne za a samu mafitan amsa. Akan kalla ka nuna mun a yanzu ɗin cewa Alƙur'ani ya sauka ne ɗungurungun ga annabi kai tsaye lokaci guda rana guda, ba daban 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 ba. Don ma'anan kitab shine abin da aka kammala shi ya cika aka miƙa shi, shine ma'anan kitab. Abin da ma'anan kake so ka ce min kenan yanzu. Na biyu kana so ka ce min a'a, Jibrilu ba wahayi ke kawo mu annabi, abin da ke kawo mu annabi kawai abu ne a rubuce ce mishi ga takarda. Don abin da karatun ka ke nufi kenan a yanzu. Cewa Jibrilu in ya zo ba wahayi yake kawowa ba, a yakan zo abu ne a rubuce ce mishi gashi. In ko ba a rubuce ne yake kawo shi a rubuce ne zo da shi ba, to menene ne yasa ka ce haka? Don abin da ma'ana kake nuna wa ana shine Jibrilu ba wahayi yake kawowa ba, abin da ke kawo yana kawo abu ne a rubuce ba manzan Allah ya ce gashi karanta. To kuma hakan ya sa a wasu ayoyi da yawa cikin Alkur'ani. Don hakan ba shine kuma tsarin wahayi ba. Irin su wannan jam'i za hawa ma dalla sahibukum ma gaba.
Karanta masa mana.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم ما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى.
Da haka waɗannan ayoyi gaba ɗaya sun nuna cewa ba ana zuwa shine a takarda a rubuce a miƙa ma manzon Allah ba, kamar yadda malam ya faɗa. Don wahayi ne ake mishi, allamahu shadidul quwa, ba a rubuce ne a takarda a miƙa manzon Allah ba. To shine da an rubuta wa manzon Allah ne an bashi a takarda, da an rubuta mishi an bashi a takarda aka ce mishi gashi, za a ce shi ya rubuta kai tsaye, za a ce shi ya rubuta. To amma kasancewan a'a wahayin ake zuwa masa da shi, da haka sai kanci Allah ya kita huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Da haka sai Allah ya kita shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama a lokacin kafin a bashi wahayi ba a san shi da wani littafi ba, kuma ba a gan shi ya rubuta wani littafi ba. Wannan shi ba mu ke tabbatar musu cewa lalle abin nan daga Allah yake. Yana karanta da su wannan ayoyin Allah, kuma yana sanar da su wannan hikima din da ke cikin ayoyin Alkur'ani din.
To amma ni abin da nake magana a nan shine da malam ya buɗe baki ce wahayin ma a takarda a rubuce ake ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a'a, ɗungurungun littafin ma aka zo aka bashi gaba ɗaya. Kuma Allah ya nan gwada cewa ba ɗungurungun littafin ne a lokaci guda aka ba manzon Allah ba.
Karanta masa aya ji. Wa ma kunta tatlu min qabli.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Akramaka Allah, Jibrilu shi ya zo yake gaya wa Annabi Muhammad Qur'ani, Annabi Muhammadu yake rubuta Qur'ani da kanshi. Don Allah ya ce wa ma kunta, kai annabi baka kasance tatlu kana karanta min qablihi min kitabin wani littafi ba kafin zuwan Qur'ani. Wala takhutuhu bi yaminika, baka taba rubuta wani littafi kafin zuwan Qur'ani ba. Idan inda ka taba rubuta wani littafi kafin Qur'ani ko ka taba karantawa, al-artabal mubtilun, ai mabarnata da sai sun yi shakka kan Qur'ani. Shi yasa Annabi Muhammad bai taba rubuta wani littafi ba kafin zuwan Qur'ani, bai taba kuma karanta shi ba. Bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai gashi Jibrilu ke kawo wa Annabi Alqur'ani, yana faɗi, Annabi Muhammad yana rubutawa. Kafirai ko suka gan shi yana rubutawa suka ce a wa qalu asatirul
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها وهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Wa qalu, suka ce asatirul awwalina, tatsuniyoyin mutanen farko ne, ikitata baha yake rubuta su, fahiya tumla alaihi, ake mashi imla'i, shine ana gaya mashi, bukratan wa asila, yana rubutawa safiya da maraice. Ashe Annabi Muhammad da aka kawo mashi Qur'ani bai bari ya bi iska ba, tumla imla'i ake mashi, hakan kuma ya san imla'i, a karanta mashi ya rubuta. Tarihin nan da aka ce Qur'ani ba rubuce yake ba sai zamanin Sayyidina Usmanu, an ga an yi yaki aka ce a tattaro shi jikin abun nan katako, jikin fata, jikin kaza, ba a aya ba ne. An ga mata malam, na san tudun tarihin ya hana ka hau magana. Nan fili ne bai da matsala kwata-kwata, ba mu da matsala a nan wajen Annabi ya rubuta Qur'ani. Amma wanda ya zo ya ce Annabi bai taɓa rubutu ba, yana gaya mana yana da wani ilimi da ya wuce manzon Allah. Sai aka ce ummi shine wanda bai iya rubutu ba. Da Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina, Allah shi ya tada fil ummiyina a cikin jahilan Larabawa. In aka ce ummiyun mushtaqqun min al ummi, an samo shi daga uwa, wanda bai iya wani yare ba sai wanda inna shi ta gaya mashi. Amma bai nuna ba sa rubutu ba, domin tun a lokacin aka ce idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman ni faktubuhu, ku rubuta shi. Kuma ko ba Qur'ani ka diba ba, kai kanka in ka diba tarihin zaka ga ashe akwai su Imru'ul Qaisi waɗanda suke rubutu, akwai kutab suka rubuta tarihi. Wannan ba a Qur'ani ba kenan, amma Qur'ani ya ga mana tun zamanin Annabi Muhammad ana rubutu. Don Allah ya ce idan mutum bawa ne ya zo yana neman a fanshe shi, fakatibuhum in alimtum fihim khairan, in kun san cikin lamarin shi akwai alkawari, fakatibuhum, ku rubuta mashi. Ashe ana rubutu tun lokacin, ba an nuna Larabawa ba su iya rubutu ba ne. A'a, ummiyun mushtaqqun min al-ummi, alga malam, tun da inna mutum ta haife shi bai iya wani yare daban ba, amma akwai rubutu don ana cin bashi tun lokacin, kuma ana rubuta bashi. Saboda haka duk wannan ba zai kauda mu kan maganar da muke muji wanda ya sa Buhari ya rubuta shi ba. Yau gashi har in aka cire ma maganar riga, mun tabbata malam ya taso ne daga Kaduna ya zo ya nuna mana kasawa ta Ƙur'ani, cewa ba zai yi Ƙur'ani a shiga aljanna da shi ba sai an hada da littattafan mutane. To su mutanen muka ji wanda muke so mu ji wanda ya sa a rubuta su, tunda abin da ya tado mana inda ya cire ma maganar wando da riga, to tana nihin malam ya taso daga Kaduna ya gaya mana Ƙur'ani bai kai mu aljanna shi kadai, sai mun hada shi tare da littattafan mutane.
shi kadai,
To su mutanen nan waye sa su suka rubuta?
Kafin in amsa maka, zan amsa maka ita. Malam ya ce ummi shine waɗanda ba su iya, waɗanda suka iya rubutu. Kuma da ya cewa ayan bashi, malam kai ɗauki abin da ke asarar jahili da asarar gairu jahili. Ayan bashi za ta da yantu bidain ila ajin musamman faktubuhu ta sauka ne ba a asarar jahili ba, a asarar sadarul islami ta sauka. To kuma ummi ana magana ne a asarar jahili, ba asarar sadarul islami ba. Don haka sai ya zama kenan abin da ake nufi da ummi a ayan su ne waɗanda ba san wani littafi daga Allah ba, sai ake nufi da ummi.
Na'am.
Shi ake nufi da ummi, waɗanda ba san wani littafi daga Allah ba. Dan Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina. Kasance su waɗannan ummiyai me yasa? Saboda ba san wani littafi daga Allah da aka ba su ba. To a wannan rashin sanin littafin a kira su suna ummi a sarwar Islami. Amma ba ana nufi kamar yadda malam ya faɗi haka ne, ba ana nufin wai ba su iya rubutu da karatu ba, a sun iya rubutu, sun iya karatu sosai. Amma ne abin ya faru ne a sadarul Islami.
Shikenan. Kana ta kare. Shikenan, mun yi tufaki, shikenan.
Sannan na biyu, wannan ba matsala.
Kana da adalci.
Wannan magana ummi ba matsala.
Haka.
Ma'anan ummi ba ana nufin wanda bai iya rubutu da karatu ba ne.
To alhamdulillah.
Na biyu, ma ƙara malam wani abu guda ɗaya, wala Allah kila zai tunanin nan. Idan aka ce ummi,
Na'am.
ni a irin yadda nake gudanar da al'amura ko fahimta ta, ba zai taɓa yiwuwa ka ce wa annabi ummi ba.
Na'am.
Saboda idan ka ce wa annabi ummi da ma'anar shi na asrul jahili, da ma'anar shi na asrul jahili, kenan manzon Allah bai iya rubutu bai iya karatu, kamar da shi jahili.
Na'am. Gaskiya ne. Haka. Gaskiya ne.
Wani abu ba zai taɓa yiwuwa ga manzon Allah ya zama haka ba.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
To abin da muke magana a nan shine ɗaya ce da ma ya ban amsa da shi kenan an wuce wurin. Mutanen na su Buhari da suka rubuta wannan abubuwa gaba ɗaya, me yasa suka rubuta shi? Malam yana buƙatar wani umarni daga wasu rubuta shi. Abin da malam ke nema
Haka, yawwa, shine. Shine.
Abin da malam ke nema kenan, umarni ne daga wasu rubuta shi.
Haka. Shine.
Duk wani rubutu da za a yi, duk wani rubutu da za a yi shi gabaki ɗayansa jama'a.
Haka.
Idan har baka ce daga Allah yake ba, to ka iya rubutawa.
Haka. Gaskiya ne.
So da Qur'an ne yake cewa fawailul ladina yaktubuna kitaba.
Karanta masa wannan.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
Fawailun.
فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Haka.
To kun ga wannan aya da Allah ya cewa azaba ya tabbata ga waɗanda suke ɗaukan hannayensu da alƙalman su rubuta littafi, sannan su ce littafin daga Allah yake, daga Allah yake. Azaba ya tabbata gare su da abin da suka san suna aikatawa na rubuta wannan.
Haka.
To abin sun gwaran mana a nan shine babu wani marubucin littafi daga Bukhari ko Muslim ko Ibn Majah ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Abu suka ce wannan abin gwamnati musu daga Allah ne.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Ko ma ne aka karanta wannan an san shi daga Allah ne?
Haka, a'a. To inil hukumu illa lillah.
إن الحكم إلا لله يقص الحق.
Ƙara wani inil hukumu illa lillah amara.
إن الحكم إلا لله.
Amara.
أمر ألا تعبدوا إلا إياه.
Ya isa. Saboda haka malam ya gaya mana kenan sun rubuta ne ba Allah ne ba su umarni ba. Saboda haka in dai mutum ya rubuta abu bai ce daga Allah ba, to bai yi laifi ba. Mun yi ittifaki, dama addini shine ke zuwa daga Allah. Dan haka littattafan nan yau ba su da bambanci da jarida kenan. Ita ma jarida ba wanda ya ba mutum izini. Da littafin soyayya da So Tsuntsu Ne da Gaskiya Ta Hi Kwabo da Daily Trust da Magana Jari. Saboda haka su ma ba wanda ya ba su izini suka rubuta. Su ma da saboda haka su ma waɗannan ba wanda ya ba su izini. Saboda haka ba daga Allah suke ba. Kenan yanzu ko ba Buhari ba Muslim ba Muwaɗɗa zan iya zuwa aljanna. Don dama addini ne aka ce inil hukumu, hukunci bai zuwa daga wurin kowa ilallahi, na Allah ne. Don haka su wannan littattafan wanda ya gani halbata mati ne, kowa ganin dama ya rubuta, ba wanda ya sa shi kenan. To wa zai ba su lada?
Malam ya tambaye cewa kan cewa ya koda ba Bukhari.
Wanda ya gani halbata mati ne, kowa ganin dama ya rubuta, ba wanda ya sa shi kenan. To wa zai ba su lada?
Malam ya tambaye cewa kan cewa ya koda ba Bukhari ba Muslim ba Tirmidhi ba Nasa'i ba Abu Dawud da mutum ba zai je aljanna sannan in ya riƙe Alqur'ani. Tabbas idan mutum ya riƙe Alqur'ani, ya riƙe Alqur'ani sau da kafa bisa yadda manzon Allah ya fassara Alqur'ani ya aikata ta a aikace, to zai shiga aljanna.
Ko ba sauran littattafan nan?
Ka fahimci magana na, a gane magana da nake Duk wanda ya riƙe Alqur'ani, duk wanda ya riƙe Alqur'ani bisa fassarar da annabi yi wa Alqur'ani din, bisa bayanin da annabi yi wa Alqur'ani din, bisa ayyukan da annabi ya nuna na Alqur'ani din, to in ya riƙe haka shiga aljanna.
Haka, alhamdulillah. Alhamdulillah, mun yi ittifaqi. Magana mu ta zo ɗaya. Dama mu abin da Allah ya tambaye mu ya ce ya sabkar da alqur'anin nan, shin awalam yakfihim?
أولم يكفهم أنا أنزلنا إليك الكتاب يتلى عليهم.
Allah ya ce a awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, mu muka sabkan maka da alqur'ani kai annabi Muhammad, yutla alaihim ana karanta masu qur'anin nan. Shin awalam yakfihim qur'anin bai ishe su ba ne? Saboda haka qur'ani ya ishe mu. Allah ya ƙara tambaya ce a'a, shin fa bi ayyi hadisin ba'dahu
بأي حديث بعده يؤمنون.
Shin fa bi ayyi hadisin, da wace magana ce, ba'dahu bayan qur'ani, mutane yu'minuna za su yi imani? To in dai za a je aljanna da qur'ani, dama shi addinin nan Bahaushe ya ce buƙatar dara kasawa, duk abin da ake neman nan bai wuce aljanna ba. Shin sai aka ce wannan alkur'ani zai kai mutum aljanna ko da bai hada da waɗannan littattafan ba? Ai magana ta kare, dama abin da ake nema aljanna ne. Kuma mun rage ma kanmu kaya. Yanzu ga Umdatul Qari sufuli nawa? 23 in an hada da firas. Ga Biharul Anwar sufuli 100 kusan da 20 mujalladi. Ga Sahihu Muslim. Kuma duk masu su suna so ka karance su ne ka san addini ka tai aljanna. Ga Buhari, ga Muslim, ga Muwatta, ga Turmuzi. Sai aka samu Qur'ani guda ɗaya wanda shi izifi 60 ne, yana da ka'ida sura shi 114. To in muna so mu san ingantattun hadisai yadda za mu je aljanna da su, na tabbatar da malam kanshi bai san iyaka hadisan nan sahihai ba, a aje waɗanda ba su da inganci, dan kada mu je ba mu karanta wani ba, mu je lahira mu je huta. Shin Qur'anin nan tunda Allah ya gaya mana adadin shi gashi nan kowa zai iya karantawa, sura 114 muna kallo. Hadisin nan ina za a samu adadin shi ingantaccen yadda za a je aljanna da shi? Saboda haka malam maganan mu da shi kusan ta gajarce,
Gaskiya ne.
kusan ta kawo ƙarshe. Dalili, addinin nan da mu je aljanna muke yi, shine kawai dalili. Amma an yadda Qur'anin nan in dai aka bi shi sau da kafa, kamar da tarihi ya tabbatar Annabi Muhammad bai karanta Buhari bai karanta Muslim ba, ba su yi zamani ɗaya ba, Qur'ani ya karanta, an yadda zai je aljanna. Sahabban Annabi tare da shi kam ba su san Buhari ba su san Muslim ba, ba su san Muwaɗɗa ba, za su je aljanna. In ka rubuta Buhari ko Muslim ko ka rubuta wani littafi, ba kai koyi da Annabi ba, ba kai koyi da sahabbai ba, tunda ba su yi ba. To tunda za a je aljanna, mu tamu da malam ta kare, sai dai in yana da wani bayani kuma ya kare mana.
Bayanin da nake son ƙara shi ne, a kullum in malam ya fahimci magana ta, shine cewa duk wanda ya riƙe Alƙur'ani bisa yadda manzan Allah ya fassara Alƙur'ani, kuma bisa yadda ya aiki da Alƙur'ani, to zai shiga aljanna. To a nan maganan da nake shine, malam kullum har yanzu dai malam kullum yana kawo maganan Buhari, Muslim, Tirmidhi, nasu Abu Dawud. Dan Allah malam ka cire maganan su Buhari, su Muslim, su Tirmidhi. Abin da ke so in gwada maka a nan shine malam, duk abin da wani ya zo ce annabi ya ce, sai ka nemi ma'auni. Me ya wahala a ciki? Sai nemi ma'auni, ya faɗan ko bai faɗa ba. Yau ina karanta Alƙur'ani misali, sai na karanta Alƙur'ani, alhamdulillah na fahimci Alƙur'ani dai gwargwaro, sai na ga wani hadisi ya ci karo da aya. Kai tsaye in ina bautan Allah ne, ayan zan ɗauka yin aiki da ita, ba da wanda wancan magana.
Gaskiya ne.
Ku gane wannan da kyau.
Gaskiya ne.
Yayin da na ga wani hadisin manzan Allah aka ce daga annabi ne, sai na ga yana aibanta annabi. In na san abin da nake yi, in bautan Allah nake yi kuma san annabi nake, zan watsar da wancan magana.
Gaskiya ne.
Fahimci wannan magana.
Gaskiya ne.
Amma abin da ke magana a nan, in an samu ta magana tana ƙarfafa min son Alƙur'ani, tana ƙarfafa min ayyuka na ibadan Allah, wanda daidai a lokacin nan ba su kawo gicciya da Alƙur'ani ba, to sai in bin aiki da ita, alheri.
Haka.
To wannan shi yasa nake cewa ni ba na la'akari ka cewa ka ce mun Buhari ko Muslim ko a ina la'akari in wannan misali yanzu aka ranka Allah sai ce ga wannan misali. Misali a ce sunan shi waye, ban san sunan shi ba. Misali sunan ka waye?
Bishir mai kwamfuta.
Bashir mai kwamfuta. Sai ka ce Bashir mai kwamfuta ya ce kaza. Ni a kullun tsari na shine ba ruwa duban wane ne Bashir mai kwamfuta, me ya ce.
Magana ita ce kawai.
Maganan nan da ya ce ita ce ne abin kallo, ba shi ba. Ba shi ba. To magana in yau na samu magana a cikin Buhari, ba Buhari nake duba ba ne, a maganan ya take.
Haka.
Ba ruwa da Buhari, ba ruwa da Muslim. Mutane ne za su iya yin kurakurai, za su iya yin kuskure, za su iya dacewa a wani wuri, za su iya yin kuma kurakurai.
Haka. Haka.
To ni yanzu ɗin nan, ni karan kaina a yanzu ɗin nan, to da na zo na duba sai ga wani hadisi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a tsaye a cikin Muslim misali. Sai ga to ko da ban san to a al'umman mu yanzu in ga limami ne na fitsari a tsaye, ya zan kalle shi? Ina kuma ga manzon Allah. Kun ga misali ɗaya kenan. Ko a'a, sai na zo na ga an ce a'a, kamar yadda Musulmi ke rawaitowa, wani ya tafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya babanka da babana, a babanka da babana suna wuta, wanda ba magana ce ta usul ta hikima ta manzon Allah ba, ya ce babana da babanka suna wuta, ba hikima ba ce. Sai ta cikin na yadda a'a.
To kenan maganar
Saboda ina zuwa kan kallon saboda wannan abika abi wa abika ɗin nan, guji abi wa abika ɗin nan finnari ba da banka suna wuta, abin da ya aiki da shi a nan shine to ai Allah kuma ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'sa rasula. A lokacin baban annabi waye manzon da aka turo musu? Kai da yayi kauce aya
Mun yi ittifaqi.
To abin da nake magana a nan shine, duk wani hadisi, ku ji, na sake manta don ana ɗauka, duk wani hadisi da ya ci karo da aya, ai watsi da shi. Duk wani hadisi da yana zuba da mutuncin manzo Allah, ai watsi da shi. Ko da ka cire mutun sahihi, bari in ga maka nan guda ɗaya, bari in ga maka. Malaman hadisi cewa suke yi, in hadisi dan rijal ɗin hadisi ya inganta, ba shi ke tabbatar maka da cewa wancan maganan wai jazma har an faɗe ta ba.
Na'am.
Haka in bai inganta ba shi ke maka cewa wannan maganan wai ba a faɗe ta ba. Saboda suna bin rijal ne gwargwadon dacewa ko rashin dacewa a kai.
Haka.
To da haka ne abin ke cewa ni tabbas na yarda da cewa Alƙur'ani shine farkon abin bi, amma ban iya gane hadisai in ba na fara fahimta Alƙur'ani ba. Ku gane wannan maganar ta.
Haka.
Ban iya fahimtar hadisi in ba na fahimci Alƙur'ani ba. Don Ƙur'ani shine farkon da zai fara zama ma'auni na auna duk koma me. To amma sai kace in ban fahimce shi ba na kama hadisai, ta zan iya bambancewa? Ba zai bambantu ba. Sannan da ɓangaren rijal hadisi da aka kawo na neman kowane malamin hadisi da irin hanyoyin da yake bi ya anshi hadisin shi, ta yi hanya na ba shi na hanyar wancan ba. Ta yi ni in bi wani mutum same shi da illa, wani bishi ba illa, a wani shi sahihi ne, wani da ifi ne. To ga me ma'auni gaba ɗaya? Shine Alqur'ani.
To kafin mu dasa, akar makallahu, kamar yadda kace Buhari da Muslim da Muwaɗɗa duka mutane ne, suna iya yin kuskure, suna iya yin daidai. To mu Qur'ani yana gwada mana farkon rubuta littafin da suka yi kuskuren ne suka rubuta, saboda Allah bai ba su izini ba, Annabi Muhammad bai ba su izini ba. Kuma ta ce wadda suke yi su ce kaza hadisin nan daidai ne, kaza ba daidai ba ne, ba wa annabin ake kai ma waye ba ya ce wannan magana ta ce, wannan ba magana ta bace. Su din ne kawai a kwakwalwarsu za su tuno wannan daidai ne ko ba daidai ba, tunda ba su rayu da Annabi Muhammad ba. To tunda annabi ya rasu, ba su kai ma Allah ya taƙarizi ya tabbatar cewa wannan abun daidai ne ko ba daidai ba ne. Saboda haka kamar yadda suke mutane ne, za su iya kuskure, za su iya daidai. Rubutawa kai shi da suka rubuta kuma suka ce a yi addini don addini na Allah ne, a yi addini da abun, wannan abun kuskure ne a ƙarƙashin ayar da ka karanta ta fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba. Dan tun da muke wa'azi ba mu taɓa cewa wanda ya rubuta So Tsuntsu ba ne yayi laifi, saboda bai ce addini ba ne. Wanda ya rubuta Daily Trust ba mu ce yayi laifi ba, bai ce, amma ka rubuta abu ka ce a bauta ma Allah da shi, kai baka da lahira, baka da aljanna, baka da wuta, kai ma lahira hisabi za a yi maka. Kuma annabi bai rayu balle ka kai mai a ce wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne. ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم انك انت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. Muna Allah shi taimake mu, Allah shi saka da alheri, Allah shi taimake mu. Malamin tambaita, Allah shi taimaka, Allah shi taimake.
Ga shek nan kana ce ga shek.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.